Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake haɗa mu a wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai Tauraron Al'umma a Afirka, gadonmu, da ni Zakari Sadu ke gabatarwa. To yau ɗin nan idan Allah ya so ya yarda, za mu tattauna dangane da wato wani batu wanda ya ja hankalin wato musulman ƙasar Kamaru baki ɗaya, wato kan kashe 'yan uwa musulmai da aka yi a nan birnin Bamenda, wato ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamba 2025. 'Yan aware yankin rainon Ingilishi masu fafutukar ɓallewa daga Kamaru domin kafa ƙasarsu ta Ambazoniya sun harbe masallata da dama, suka kashe uku daga ciki, kuma suka raunata da dama yayin da suke dab da sallar Juma'a a garin Sabga da ke shiyar Mezam a jihar Arewa maso yammacin ƙasar Kamaru. Kuma ba karon farko ba ne da 'yan awarin ke kaiwa musulman wannan jihar wato hare-haren ta'addanci, sai dai kawo yanzu ƙungiyoyin da ke ikirarin kula da musulmai da ba su ce uffan ba kan kisan 'yan uwansu musulmai babu gaira babu dalili yau makonni 2 kenan, da yake gobe Juma'a. Wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin shugaban ƙasa Paul Biya ya ba su takardar magana da sunan musulman ƙasar Kamaru da suka ce suka yi Allah wadai da wannan kisan da aka yi, kuma su ne suke tinƙaho da cewa suna jagorantar musulmai, kuma su ne masu faɗa a ji akan al'amuran da ya danganci wato addinin Musulunci a wannan ƙasa ta Kamaru, duba da wasu ƙungiyoyin ma waɗanda ke ƙarƙashin su, wanda su ma suke amsa ƙungiyoyin na musulmai, har yanzu ba su fito sun nuna alhini, ba su fito sun kuma kawo tallafi dangane da waɗannan bayin Allah, musamman ma waɗanda suke kwance yanzu haka asibiti, waɗanda aka wato harbe su. Abubuwa da dama sun faru a wannan lokaci, wanda har yanzu dai ba mu samu wato labarin akan wato waɗannan ƙungiyoyi ko sun fito ko ba su fito ba, ko menene amfanin waɗannan ƙungiyoyin ga wato musulman Kamaru, ko dai nasu aikin shine gudanar da tarukan yi wa ƙasa addu'a yayin wato al'amura da suka danganci wannan ƙasa, kamar zaɓen shugaban ƙasa da kuma wasu al'amura suka wato danganci siyasa a ƙasar Kamaru. Wani ita ce ayar tambaya. Tare da wato manyan-manyan malamai da na gayyata wannan zauren, masu faɗa a ji, waɗanda ainihin muka saba gayyato su a wannan shirye-shiryenmu a nan gidan Hausa Bakwai, za mu wato tattauna da su. Za mu bambanta ɗan duma da ainihin wato kabewa a wannan shiri da ni Zakari Sado zan jagoranta na kimanin hawa wato 2. Akan wannan shirin, jama'a masu kallon mu da sauraro, za mu ba ku dama ku da ke kallon mu kai tsaye a gida, tofa albarkacin bakin ku kan wannan batu. Menene sa har yanzu dai a ƙungiyoyin da ke amsa sunan wato ƙungiyoyin da ke kula da al'ummar musulmai a ƙasar Kamaru ba sa ainihin kawo agaji, ba sa taimakawa, ba sa wato yin tir da al'amuran da ya shafi wato musulmai yayin da suke cikin wato a baƙin ciki, sai dai nasu kamar da na ce ɗazu, yi wa ƙasa addu'an zaman lafiya. Allah ko akwai zaman lafiya a wasu wuraren kamar arewaci da kuma kudancin ƙasar Kamaru, da kuma arewacin ƙasar Kamaru mai nisa, inda Boko Haram su ma suke tada wato ƙayar baya, suke kashe mutane babu gaira babu dalili. Haka kuma a arewa maso yammacin ƙasar Kamaru, inda yau kusan shekaru 9 kenan ake gwabza tashin hankali tsakanin jami'an tsaro da waɗannan 'yan aware, ba wanda suka bari, kowa kashewa suke yi, har ma suna wato garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Musamman ma mu za mu mai da hankali ne akan 'yan uwan musulmai, saboda ana cewa musulmai 'yan uwan musulmai ne, musulmi ne. Haka yake kuwa a wasu wuraren? To wannan shine maudu'in da za mu mai da hankali a kansu. Kafin dai na gabatar waɗanda na gayyata a wannan zauren, za mu je mu numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To alhamdulillah, domin dai tattauna dangane da wannan batu, muna tare da wato Imam Abubakar Musa, na'ibi ne a babban masallacin Duwala, kuma malami ne wanda a koda yaushe yake wa'azi a nan masallacin tsakiya da muke kira Ancien Étage. Algafata malam, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkan ka dai.
Barka dai malam.
Barkan mu dai, na yi maka barka da wannan lokaci.
Madalla.
Da waɗanda sauran malaman da muke tare da su a nan da kuma al'umma duniya gabaki ɗaya.
Masha Allah. Malam, zo lafiya ai?
Alhamdulillah.
To madalla malam. Insha Allah za mu dawo gare ka yayin da za mu shiga wannan shiri. A nan haguna muna nan tare da Imam Labaran Bugubiri, liman ne a masallacin marigayi Malam Ismaila idan ba yi kuskure ba. Yana tare da mu kuma kasancewarsa ɗan jarida kuma mai nazari kan harkokin suka danganci siyasa a ƙasar Kamaru, kuma mai faɗa a ji ne kan lamuran zamantakewa tsakanin wato al'ummar musulmai. Ya Imam, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Zakari Sadu. Barka da wannan gayyata da kai mana. Kuma muna fatan abubuwan da za mu tattauna zai amfanar da al'ummarmu musulmai.
Haka.
Kuma muna miƙa godiyanmu da shi mai gidan da yake ba mu dama mu zo mu tattauna. Da kuma ainihi malaman da za mu tattauna da su gabaki ɗaya. Da fatan za a yi mana fahimta na basira.
Madalla, muna fatan haka. Muna maka barka da zuwa. A gefenka, haguna tare da ni da kai, muna tare da Imam Abubakar Isa Guri. Assalamu alaikum, Malam Liman, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Zakari, ina gaishe ka sosai. Ina gaishe da takwarana, ina gaishe da yayana. Shi kuma babban mai gidanmu ina gaishe shi, ina yaba masa aikin da yake na faɗakar da mutane. Haka. Masu sauraron mu ma muna miƙa musu gaisuwa insha Allah.
Madalla. Haka kuma a can wato birnin Bamenda, wanda yake nan tare da mu, da muna sanar da ni nan kai tsaye tare da mu shine wato Sheikh Umar Ali, shugaban majalisar musulman wato birnin Bamenda a arewa maso yammacin ƙasar Kamaru. Ya Imam, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ya Imam, za mu fara da kai kai tsaye a wannan shiri da yake kana garin Bamenda, wato musamman ma inda abin ya faru kenan na wato garin Sabga, wanda ke ɗan kilomita da babban birnin Bamenda, yankin Mezam na arewa maso yammacin ƙasar Kamaru. Ya Imam, barkamu da wannan lokaci. Ya Imam, me za ka yi cewa ne dangane da wato takamamme abin da ya faru ranar Asabar 14 ga watan Nuwamba 2025, da muka samu labarin cewa an kashe musulmai da dama kuma da dama sun jikkata, wanda yanzu hakan nan suke asibiti domin samun kulawa, lamarin da ya kai ga ma aka yi wato bukaci al'umman musulmai su taimaka da ainihin ba da jini saboda wannan harbin kan mai uwa da wabi da 'yan aware suka yi a wannan masallaci suna dab da ainihin sallar Juma'a. Wani ƙarin bayani za ka yi mana, ya Sheikh?
Action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan talabijin mai tari albarka Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka. Musamman ma wanda yake karɓan bakuncin mu a wannan shirin, Zakari Sadu, ina maka barka da warhaka. A tambayar da ka yi, amsar ta kamar haka. Lallai abin da ya faru a nan Bamenda, a Mezam, a wani ƙauye da ake kira Sabga, musulmai suna sallah a masallaci, sallan Juma'a, har sun yi raka'an farko, sai wasu 'yan bindiga suka zo da ake kyautata zaton 'yan aware ne, suka zo suka faɗan musu, suka rinka harba bindiga kan mai uwa da wabi, kan mai uwa da wabi. A harbe-harben bindigan ya yi sanadiyan mutane da dama suka jikkata, aka kashe mutum uku. Biyu take aka kashe su a wurin, ɗaya kuma sai da ya tafi asibiti Sannan rai ya yi halinsa. Allah Ubangiji ji kansu ya gafarta musu. Kimanin mutum takwas sun tafi asibiti waɗanda sun samu raunuka, harshashi ya shiga jikinsu. A ciki akwai yaro ƙarami mai shekara 10, akwai shekara 12, akwai 13, duk suna cikinsu. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga al'ummar musulmi. Abin da zan son Malam Zakari ka gane shi ne, wannan masallaci na garin Sabga kimanin mutum 400 ne suke sallan Juma'a a gurin. Kuma tun da aka soma yaƙin nan ba a fasa.
Ya Imam, ya Sheikh, kun samu tallafi daga ƙungiyoyin da ke wato amsa sunan masu kula da musulmai a ƙasar Kamaru, ko kuma wata ƙungiya dai wacce take ikirarin cewa ƙungiya ce wacce ta kafu domin taimako kuma kawo agaji yayin da irin abubuwa nan suka faru?
To, taimako da tallafi wannan kaɗan ne da ya wajaba kanmu, domin da abin ya faru, farko abin da muka yi, mun kira majalisar malamai, muka zauna, muka tattauna me ya kamata malamai na addinin Musulunci su yi. Da farko muka rubuta takarda. Wannan takardan tana tir da Allah wadai da abin da ya faru, kuma mun yi nuni akan an raina musulmi a ƙasan Kamaru. Ba a ganin musulmai wasu da kima da daraja. Muna cikin wulaƙanci, har a bi mutum inda yake bauta, amintaccen wuri, a je a harbe shi, a kashe shi, kuma kaman ba abin da ya faru. Walau daga gurin 'yan uwanmu musulmai, walau daga gurin gwamnati, ba abin da ya faru wanda zai nuna cewa lallai ana tare da mu. Ba a ce an ɗauki mataki ba, ko an zo an yi mana jaje ko ta'aziyya ko makamantan haka. Allahul musta'an. To, sa'an nan kuma bayan da muka rubuta wannan takardan, muka kira Council of Islamic Scholars, wato majalisar malamai, da su duba yadda za a yi taro na gaggawa da zai haifar da haɗaka na ƙungiyoyin da suke yi wa musulunci hidima a wannan nahiya, domin idan abu haka ya faru, mu haɗu, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, sannan mu fuskanci lamarin.
A lokuta da dama, ya Imam, Sheikh, ba a ganin waɗannan ƙungiyoyin yayin da irin abubuwa kan nan ya faru domin wato kawo tallafi ga musulmai, sai ana gani kamar babu, akwai rashin haɗin kai, wanda ta wani ɓangare idan duba yana ci wa al'ummar musulmai tuwo a ƙwarya. Me yasa hakan, ya Imam?
Sannan wani abin da ya kamata mu gane, ana ƙorafi cewa abu hakan ya faru, musulmai ba su cewa komai, ba a Allah wadai da abin da ya faru, ba a wato nuna fushi ga abin da ya faru. Musulmai su dai suna nan, sun zama kanwan lasa, ba abin da ake ji tsoro ko kuma shakka a gare su. Wannan maganar in ka duba ta wata fuska gaskiya ce, amma ta wata fuska akwai abin dubawa. Ta fuskar da ta zama gaskiya, Malam Zakari, tun da ake yaƙin nan, yau tsawon shekaru 9 kenan muke ciki, an datse kan liman, an ƙona masallaci, an taka alƙur'anai, aka ƙona, mutane na jiran sallan dare a watan Ramadan, aka shiga aka yi ma tsofaffi bulala, aka ja su a turɓaya. Duk maganganun nan ya barbazu ko ta ina, amma ban mu taɓa samun wata takarda daga wata ƙungiya wacce take wakiltar musulmi a ƙasar nan, walau wanda suke ikirarin su aka fi sani ko kuma na ƙasa-ƙasan 'yan kuci ku ba mu, ba wanda ya rubuto takarda yana mana ta'aziyya a rubuce, ko kuma yana nuna jimaminsa da alhini na abin da ya faru da al'ummar musulmi, har abin ya haifar mana da tambayoyi: shin da gaske mu musulman nahiyar nan kam muna da dangantaka da sauran musulmai ko ba mu da shi? Abin ya daɗe yana haifar wa mutane da tunani na irin haka. Hakan ma ya saka wani lokaci da muka je Kribi, Malam Murtala, Allah ya saka masa da alheri, a ƙarƙashin Mu ya Mu ya haɗa kimanin limami 100, Limamai daga Garwa, daga Marwa, daga Ebolowa aka haɗu saboda a tattauna ya za a yi a kawo ci gaba wa al'ummar Musulmi. Na halarci wannan taron. To a wannan taron har na yi ma interview, an tambaye ni game da abin da yake faruwa. Na ce muna gani kamar Kirista za su zo da abinci, su zo su taimaka wa mutane, sun san yaƙi ake yi, a rufe gari, a yi kamar wata guda babu abinci ba komai, suna sane da 'yan uwansu za su so sa musu agaji. To mu kuma da muke tare, mu ma kamar waɗanda suke nan a nahiyar ne, me muka ci balle mu ba su? Haka nan muke zaune. Sannan kuma muna ganin irin abin da ake yi a ƙasa kamar Najeriya. Muna ganin abin da JIBWIS suke yi. Idan aka ce an kawo hari, an jikkata Musulmai, nan da nan za ga an kawo tirela-tirela cike da shinkafa, a zo a raba wa mutane saboda abinci ya wadata. Ko wannan abincin zai saka ɗan wannan abin da ya faru, mutane su ɗan manta abin da ya faru. To kaga waɗannan in ka haɗa su da sauransu, sai ka ga cewa wani wanda baya cikin garin Bamenda baya da haƙiƙanin me yake faruwa. Mutane da yawa sun rasa iyayensu, sun rasa masu taimaka musu, yara mata sun shiga hali na ƙaƙanikayi. Akwai wani lokaci da muka rubuta wani rahoto a ƙarƙashin ƙungiyar malamai na Northwest da Southwest, wanda muke ƙoƙari a sa mana hannu a rattaba. Wannan rahoton yana nuna yadda 'ya musulma ake ba ta kuɗi bai kai naira 5 ba, a yi zina da ita domin ta samu abin da za ta ci. In ka duba naira 5 dala nawa ne? To waɗanda suke nan a gefe kusa da Najeriya sun tsilla sun shiga Najeriya domin gudun su tsira. An kashe iyayensu, an kashe nasu, su ma sun gudu don su tsira. To in ka kalli wannan mahangar, sai ka ga cewa gaskiya duk abin da yake faruwa da Musulmai a nan abu ne wanda bai shafi, wato Musulmai ba sa cewa komai. Ƙungiyoyi da ake tsammani su furta albarkacin bakinsu su yi magana, ba su magana. To amma ta ɗaya mahangan, mu da muke nan a nan, babu abin da yake faruwa face malamai sun yi wani abu a kai. Kamar yanzu wannan na Sabgan nan, alhamdulillahi, malamai sun tashi sun tafi asibiti, an je an gaida waɗanda abun ya ritsa da su. Sannan aka tafi aka kai musu kuma tallafi da aka kasa a ƙarƙashin ƙungiyar Somda. Wato abin burgewa, Malam Sa'adu, da abin da ya faru sai aka kira wato gudunmawa na gaggawa, aka kafa gidauniya. Mutane mai dala, mai dala 2, hatta mai dala 20 na gani, mai jaka, mai jaka 10, jaka 5, haka jama'a suka riƙa taimakawa. Aka ce ana bukatan kuɗi, aka haɗa kuɗi. Wani honorable ma zai sa nasa kimanin dai jaka 821, aka je aka danka musu yadan biyadin su, hotunan na nan, komai da komai. Sannan limami ya ba da, wato ya kasafin, ya raba daidai yadda kowa da kowa zai samu abin da zai taimake shi. Sannan kuma ganin yadda aka rufe gari kafin zaɓe, muka yi rubutu wa waɗansu wanda za su taimaka. Allah ya taimake mu, suka turo mana buhuhunan shinkafa don a raba wa mutane mabukata. To sai ya faɗo a wannan abun ya faru, sai aka ware wani shinkafan ga waɗanda suka jikkata, shinkafa da mai da taliya na mutanen Sabga. Wannan yana iya bayyana akan ƙaramin abu, to amma wanda za mu iya ne mu a namu matsayin. Sannan kuma da addu'o'i da fatan alheri. Sannan zan gaya maka, Malam Zakari, alhamdulillahi, wannan abin da ya faru a Sabga abu ne wanda ba mu ji daɗinsa ba, amma ya kawo wa al'umman Musulmi na nahiyar mu nan haɗin kai, har da 'ya'yanmu ma da suke waje, suke Duwala, suke Yawunde da sauransu, su ma alhamdulillahi sun nuna haɗin kai a wannan.
Ya Sheikh, kuna biyan kuɗin fansa kamar shauran wanda ake garkuwa da su domin 'yan aware su sako su, ko kuma a'a, akwai matakin da ku ke ɗauka na ganin cewa kun kuɓutar da naku yayin da aka sace su? Da yake yanzu aikin da suke yi kenan. Kwanakin baya an sace shugabannin addinin Kirista kusan bakwai, daga baya kuma aka sako shida, yanzu haka akwai ɗaya da yake hannu.
Wanda ya kai ga jagororin addinin Kirista suka fito suka yi Allah wadai, suka ce za su gudanar da, wato za su fito kan titi, za su yi ƙoƙarin ganin cewa su da kansu sun tafi inda 'yan awaren suke sun kuɓutar da nasu, kuma su kai ga ɗaukan matakin cewa za su rufe makarantu da ke ƙarƙashin su domin nuna ainihin ƙarfinsu da ikonsu, nuna kuma wato rashin jin daɗin su da sace ɗalibai, sace jagororin addinin da aka yi, ba su ji daɗi ba. Ya ku kuke ɗaukan naku matakin, ya Imam? Kuna biyan kuɗin fansan ne ko kuma kuna irin yadda ainihin Kiristoci suka ce za su yi?
Ai Malam Sa'adu, an taɓa kama wani limami malami a cikin, ina ji, shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce. 'Yan aware suka yi garkuwa da shi, suka ce suna neman sai an ba da kuɗi. Wannan malamin sunansa Sheikh Abdulnasir Tatafon. Da aka kama shi, labarin ya zo mana cewa ba gansa ba. Sai aka yi nan da nan taron gaggawa, matasa aka yi magana, malamai suka yi mitin, aka yi rubutu, aka ce wa 'yan aware an ba su zuwa gobe Litinin. Sun kama shi, ina ji Lahadi ne, aka ce an ba su zuwa Litinin, in ba su sake shi ba za a far musu. Ran Talata wayewan gari musulmai za su yi shigen irin kayan da in sun mutu ake binne su da shi, wato fari-fari, za su fito kuma za su tafi neman su a duk inda aka ce camp ɗin 'yan aware ne, za tafi gurin neman su. To 'yan awaren dai suka yi ta magana, suka yi roƙo, suka ce a bari, ba za a iya saki ranar Litinin ba, don Litinin ba komai. Aka ce musu a'a, mu dai muna so limamin mu ya dawo, mu ba mu shiga harkan ku ba, ba ruwanmu, ba da mu kuke faɗa ba. Limamai ba su tsare muku komai ba, addinin suke kuma suna mabiyansu, ku sako mana shi. To haka, Malam Zakari, suka sako shi ranar Litinin da ba a sake mutum, ba a komai, domin sun san musulmai za su aikata. To saboda haka ba a zama shiru. Alhamdulillahi, a wannan ɓangaren kam ana yin ƙoƙari. To amma tambayar da, Malam Zakari, za ka so ka sani, shin wannan ƙoƙarin da ake yi ya wadatar? To a nan ne kuma zan shiga ɗigo na uku. Ƙungiyoyi da ake musu gani su ne manya-manyan ƙungiyoyi na ƙasar nan, me yasa ba sa cewa uffan? Na faɗa a baya, tun da aka soma yaƙin nan ba wata takarda da aka rubuto mana na ban haƙuri ko ta'aziyya ko jejeto ko nuna jimami ko wani alhini, ko kuma a ce an kira wani taron gaggawa na gani ya za a kare mutuncin musulmai da musulunci. Wannan duk ba mu gani ba. Kuma a gane cewa wannan abu ba wai abin da ya shafe mu ne kaɗai ba, a'a, duk abin da ya shafi talaka a ƙasar nan, ƙungiyoyin da suka je aka ba su rajista cewa su kare talaka, su ji ƙan talaka, a tausayawa talaka, wannan duk ba harkansu ba ne. In dai za ka gansu, sai dai su zo su yi addu'a, su zo suna cewa a zauna lafiya. To yanzu ma akwai babban ƙalubale, mutane ba su da yarda ga waɗannan ƙungiyoyi. Mutane sun fara jan jiki game da ainihin shugabanni. Yau, Malam Sa'adu, wallahi ɗaiɗai ne shugabanni wanda za su tsaya su tinkari mutanensu, su yi magana, mutanen su saurara musu. Wannan haka yake faruwa a nahiyar mu nan. Su sarakunan gargajiya ne, su limamai, su malamai da makamantansu. Yawanci za ka ga an gudu ana Yawunde, an gudu ana Duwala, an gudu ana nan a Bertuwa, ana nan a Bafusa, ana nan wani gefe da ake tsammani an fi samun zaman lafiya. To mutanen da aka bari, yaushe ne za ka zo, kai ka gudu ka tsira da kanka, yaushe za ka zo ka ce za ka gaya musu magana su ji? To ka ga abun akwai sarƙaƙiya a ciki. Yawanci sun zama yanzu suna sarautan wa kansu ne, suna limanci wa kansu, malantan kansu suke wa, su ba wakilan jama'a ba ne. Sun rasa abin da ake kira legitimacy, wato son jama'a babu shi. Idan ka raba mai sarauta da jama'a, ko malami da jama'a, ko shugaba da jama'a, to kaman ka raba shi da ruhinsa, ka raba shi da ransa kenan. Wannan shine abin da muke fama da shi, kuma shine abin da na koka na ce, oh, kada a yadda a ɓata sauran wurare a Kamarun nan Kamar yadda aka ɓata Northwest da Southwest, har ya zama guri ne da ba za a iya zama ba. Domin mutanen da suke sauran wuraren ji suke yi, ba su san me ake fama da shi a Northwest da Southwest ba. To kuma kaga kusan abin da yake.
Daga ƙarshe ya Imam, a gurguje, yawanci wa'annan ƙungiyoyin na kiran tarukan addu'an zaman lafiya, ko kuma yi wa ƙasa addu'a, ko kuma yi wa shugabanni addu'a, ko kuma jagorori addu'a. Abinda muka gani ne yayin wato zaɓuka Kamaru da makamancin haka. Ya Imam Sheikh, ya irin wannan addu'a take, a karɓaɓɓiya ce ko kuma da akwai kokonto ko kuma abin cewa kan irin waɗannan addu'o'in da ake yi?
Malam Zakari, na yi magana, na faɗa huɗuba, na ce ka ga azzalimi yana zalunci, sannan ka zo ka roƙi Allah, Allah ya sa ya dawwama a zalunci, ba Allah ya sa ya fasa zaluncin ba. Kai kanka ka san wannan ba addu'a mai kyau kake yi ba. Gara wanda ya ɗaga hannu ma ya roƙi Allah, ya ce Allah Ubangiji ya ba karuwa sa'a ta ci gaba da karuwanci, akan wanda ya ce azzalimi ya ci gaba da zalunci, domin karuwanci laifinta ne ita kanta. Amma kaga addu'a azzalumi ya ci gaba da zalunci, wannan Allah ne san adadin wanda zaka cutar. Zancen a amsa addu'a, Annabi Muhammadu ai ya faɗa, ya ce idan mutane suna ganin azzalimi ba su kama hannunsa sun hana shi zalunci ba, su ce masa kada ka aikata kazan nan ba daidai ba ne, za a zo lokacin da za su rinka addu'a Allah baya amsawa. Hadisin na cikin Tirmizi. A wani hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ƙazanta ta yawa za a hallaka. A inda aka ce masa anuhlaku wa fina salihun, yanzu ya Rasulallah za a hallaka mu, a cikin mu akwai salihan bayi, limamai da malamai da shugabanni da kaza da kaza, masu sallah, masu karatun Qur'ani, za a hallaka mu alhali salihai na ciki? Annabi ya ce na'am idza kasura al-khabath. Ya ce eh, idan dauɗa ta yawa. In dauɗa ta yawa yanzu kan mai uwa da wabi. To saboda haka ba zan tsawaita ba, ina fata na baka amsan waɗannan tambayoyin.
Mun gamsu, na gode sosai, Allah saka da alheri, malam. Kuma muna fatan alheri kuma Hausa Bakwai da malaman da ke wannan studio gabaki ɗaya. Muna wato Allah wadai da wato wannan harin da aka yi, wanda aka kai wa 'yan uwa musulmai, aka kashe da dama daga cikinsu, kuma yanzu haka akwai waɗanda suke buƙatar wato kulawa, ko da yake gwamnati ta ɗauki wato wannan nauyi ta wani ɓangaren idan duba, amma bai hana a tallafa musu ba. Mun gode, Allah saka da alheri. Malam, yanzu za mu dawo shiri mu kai tsaye a wannan studio. Zan waiwaya ga malamai. Kun saurari musamman Imam Abubakar Musa, ka saurari wato ɗan uwanka uba wato Umar Abu Ali dangane da bayanin da ya yi da kuma korafin da ya kawo da ya nuna cewa har yanzu babu wata ƙungiya da ta yi jimami ko kuma ta nuna alhini ko kuma ta nuna kamar abin da aka yi ba ta ji daɗin shi ba. Shi ya zamana cewa kamar ana nuna musu wariya ne su musulman Bamenda, kamar dai da akwai wasu musulmai da suka fi wasu musulmai, ko kuma ana zaɓin musulmai da za a iya taimakawa da ba za a iya taimakawa. Malami, za ka yi cewa a maganganun da ka saurara yanzu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم إلهي أبدأ الكلام، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحابه وكل من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ina daɗa nanata kuma amincin Allah ya tabbata a gare mu, a gare ku gabaki.
Amin, amin, malam.
Wato, na farko wajibi ne a gare mu mu yi godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ala ma khassana bihi min ni'am, game da keɓe mu da ya yi, mu musulmai, mu mumunai, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da ni'ima wanda ya a gare mu. Domin manna alaina bidinil Islam alqawi.
Ya yi mana baiwa da wannan addini ta Musulunci, addini wanda take alƙawi, wanda ita wannan addini, addini ne na jihadi wal quwwa, addini ne na nuna mazantaka, addini ce na ƙarfi wanda take sama ga dukkan sauran addinai. Kuma dole ne musulmai su nuna izza wanda Allah ya ba su. A lokacin da musulmai suka durƙufar da kansu, suka ƙasƙantar da kansu, to su wane ne kuke so su daraja? Musulman su za su ɗauki riƙe abinsu, su girmama matsayinsu, sauran kuma su kiyaye su. Kuma musulmi duk abin da yake, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana: المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Musulmai, mummunai maza da mummunai mata, sashin nan ma masoya ne ga wannan sashi. Duk abin da ya taɓa wannan, to kai ma ya taɓa ka. Dole ne abin da ya taɓa wanda yake mumini, to dole ne ya taɓa ka. Wani hadisi, hadisi Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa gushewar duniya, na'am, gushewar duniya, ma'ana duniyan ta gushe, la zawalud duniya, duniyan ta gushe, wallahi shine mafi sauƙi, shine mafi sauƙi gushewan duniya da me? A kashe mumini guda ɗaya. Mumini guda ɗaya, to gara duniyan gabaki ɗaya ta gushe. To shi sa ka ga wato bayan da za a yi abin da ya taɓa wannan musulmin ko wani ɓangare ta musulma, wasu ɓangare su yi zaman su tarkar ba abin da Ya kasance.
ya shafe su.
Kuma a cikin maganar Malam Bala, kaga ya ɗauko kamar misali, akwai waɗanda ake ce su ne suke fitowa su yi magana ko?
Da sunan musulmai.
Sunan musulmai, ƙungiyoyi da suke cewa na addinin Musulunci, cewa an ba su dama da nau'in musulmai su yi magana. Amma kaga ba wanda ya yi magana.
Har yanzu.
Har yanzu. Kaga wannan matsala ne.
Makonni 2.
A gaskiya matsala ne. To inda ake samun rauni, malam, wato mun raunana kanmu. Mun raunana kanmu, yasa kaga ake juya mu yadda aka ga dama kawai.
Kamar waina.
Yadda aka ga dama, saboda mun raunana kanmu. Yau musulmi za ka ga abin da ya kamata yi magana, daga kada yi, ai, waɗansu na a kai ana zaune lafiya fa, bari. Ba komai, a yi haƙuri, Allah ya gyara. Na?
Allah ya gyara.
Yawwa, a ja baki.
Allah zai gyara abinsa.
Ko ba ku gyara ba. Na? Ko ba ku gyara ba fa. To kaga ana ta. To amma in muka duba wasu kai tsaye suke fitowa su yi magana. To amma kuma an yi magana za ce, ai mu da su ba ɗaya ba ne, mun san mu da su ba ɗaya ba ne. Mun san mu da su ba ɗaya ba ne. To amma shi yake sa ta mu yi rauni. Mu yi rauni. To kaga waɗanda suke ganin cewa ƙungiyoyi ne da sauran da waye, dole ne za su fito ko a rubuce. Na? Ko a rubuce su rubuta. Kuma ko a rubuce su rubuta wa gwamnati. Na? Tunda gwamnati ne ta ba su dama ko?
Haka ne.
To su rubuta, a'a, mu wannan abin fa bai yi mana ba. Tunda har an so mu biyo mu har wajen ibadan mu ana ci mana mutunci. To bai kamata ba. To kowa ya ja baki ya yi
shiru.
Amma inda za ka ji maganansu na da kuma ƙarfin wato ƙarfin wato kakkauran murya ma.
faɗa a ji,
To a lokacin da aka ce ko ana buƙata za a ba da kaza, na za a ba da to yanzu a nan kowa za ka ga ya tashi fa, shi ne babba fa. E, ko an ba da kaza, to ana aka ga kowa yana kokuwa, wannan na neman figa ta na wannan, saboda kowa na so ya nuna shi ne babba. Amma to wai shin me suke ma aiki? A su ne, ko kuma sun kera wannan ƙungiyar don karan kansu, ko kuma a al'umma suke jagora? In al'umma ne, to abu ya shafi al'umma, kuka ce al'umman musulmai, abu ya samu al'umman musulmai, me kuka ce? Kun yi tsit, ba ku ce komai ba. To amma da zarin maganan kuɗi ne, a mu ne manya, waye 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 kenan, a shi kenan ƙarya ne da al'umma kuke jagora. To wannan abin akwai matsala, malam, mun yi rauni, wallahi mun yi rauni yaushe, la haula wala quwwata.
Malam, to me yasa muka yi rauni? Menene kai ga rauni?
Kwaɗayi shine maganar. Kwaɗayi.
An sa duniya a gaba.
Kwaɗayi shine kawai magana, ba ta da wata fasara ban da wannan kawai. Yau idan aka ce za mu haɗu da gwamnati na kai, ko gwamnatin ta kira mu, me kamata mu yi? Me kamata mu yi? Mu haɗa kanmu. To jama'a, gwamnati na buƙatar mu, me matsalar mu? A ai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kila an fito da abu guda 10. To shi a cikin 10 na ɗauki abin da yake mafi muhimmi, ko guda ɗaya biyu ne, an rubuta an je wa gwamnati, ga matsalar mu, mu ga abin da muke buƙata. Ba su suka kira ku ba?
Haka ne.
To mu ga bukatanmu. Za su yi ko ba za su yi ba? Kagan ba su yi ba, gobe suka kira mu, za mu je? Ba za mu je ba.
Malam, warke wasu lokutan man kasa kai, malam, yi haƙuri, sukan yi warke za su yi, amma bai isowa ga talakan kasa.
Za mu yi sauran, malam.
Eh, to madalla.
To amma a lokacin da yanzu gwamnatin mun tinkari gwamnati, mun bare bare da zarar gwamnati ta kira, bare bare muke yi, bare bare muke yi. Kamar dai wato za ka je ganawa da wa wanda shi zai baka gidan aljanna ne ko waye ka, gashi nan dai ana bare bare. Za a haɗu da gwamnati, in an zo kuma ana bare bare, kowa yana so nuna shi ne babba. In kaga kama addu'a wanda ba magana na ba magana, sai kun gama kawai suna su ma kallon ku kawai suke yi. Za waɗannan ga abin da ya kawo su, don me kuka zo da shi? Babu. Yake na ɗauki abin da an baku, da an baku kuma, to a nan za ka ji su, a wannan ba bani kaza ba, a wannan an bani kaza, wannan kaza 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 da kaza da kaza. Babu wani abin nan, malam, babu wani abin.
Babu wani asusu na musulmai, na majalisar musulmai, asusu wanda irin abu aka yi faru a ce za a cire daga ciki a
Babu komai, illa kawai su zo kawai a ɗauki a basu, kawai su ficincina abin kawai, sa su tashi tafi kawai. To amma ka lura ka ga wasu fa ba ma buƙata ku ba mu, mu ga abin da muke buƙata, na ga kukanmu nan, ku yi mana warakan wannan abar.
Eh, sashi wata bukatun da muke
To mu ba haka ba ne, malam. Isa farkon abar kwaɗayi ne, ba ta da wata fasaran ban da wannan.
Madalla malam, za mu dawo gare ka insha Allah, muna buƙata kaɗan numfasa sannan mu dawo gare ka. Na dawo ga Alhaji Labaran Bagobiri ko kuma Imam Labaran Bagobiri. Ya Imam, ka saurari takwaranka Malam Bala, kamata in kira shi haka, wanda ya yi fashin baki kuma ta wani ɓangare ya nuna wata fuska daban na wato musulmai a ƙasar Kamaru. Shi zama na cewa da ko wani abin da yake cewa yake ci masa tuwo a ƙwarya, rashin haɗin kan musulmai yayin da aka samu ire-iren waɗannan abubuwan, wanda ya ce har yanzu kusan mako guda babu wata ƙungiya da aka sani wanda su ne suke cewa suke kare haƙƙin musulmai ba su fito sun nuna sun ta'aziyya ma Kawai abin da ake buƙata ga musulmi ya yi ma ɗan uwansa ta'aziyya yayin da ka samu irin abubuwa. Kuma abu ne wanda ya kasance a duk duniya an samu wani labarin cewa an kashe musulmai, kuma ba karon farko ba ne da ake kashe musulmai a nan yankin Bamenda. Sai dai har yanzu ba ma ganin wani abin da ake yi a ƙasa wanda zai iya kawo ga gwamnati ta yi ƙoƙari ganin cewa ta kawo ƙarshen wani rikicin, kamar yadda wasu jagororin addini ke yi a kodayaushe, wanda suke wato ca kuma gwamnati ta wani ɓangare idan duba tana ainihin la'akari da ire-iren wato fitowansu, amma sai zama mu ba ma fitowa, mu kawai 'yan kallo ne. Ya zama da cewa za a yi abin da aka ga dama ga musulmi ba tare da mun nuna ɓacin ranmu ba. Ya Imam, mece ce matsala ta kamar me ka saurari ɗan uwanka Malam Bala?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan.
Da gajiya jikinka, malam.
Amma ba ta akwai gajiya. Wato Zakari Sadu, idan muka duba al'amuran musulmai, musamman ma nan ƙasar, gaskiya abin tausayi ne. Me yasa na ce maka abin tausayi? Saboda ba mu da wani tsari wanda zai ba mu dama mu kare kanmu, sannan kuma mu tafiyar da al'amuranmu yadda ya kamata.
Yadda muke so.
Yadda muke so. Yana da wuya. Me kuma sanadin? Saboda son ranmu mu duka, musamman ma waɗanda suke da ƙungiyoyin. Domin waɗanda suka kafa ƙungiyoyin na musulunci da ake taƙama da su, sun yi ne da wata manufa. Manufa ta da ba manufar cewa a yi ma al'umma aiki ba ne. Sun yi abun ne da manufan cewa suna so su cimma burinsu na su ga kansu, ba don a yi ma al'umma aiki ba ne. Idan muka duba, mafi yawancinsu ƙungiya ne, sai ka ji an ce mutum ne ya kafa ƙungiyarsa. Mutum kuma in shi ya kafa ƙungiya, to da wuya za a cimma buri na al'umma. Al'umma ne suke haɗuwa su kafa ƙungiya domin taimakon junansu, taimakekeniya. Duk ƙasashen duniya da kaji suke da ƙungiya mai ƙarfi, ta wannan hanyar suka bi. Amma matuƙa mutane ne za su kafa ƙungiya.
Haka, ya zama kamar nasu, eh.
Yawwa, su zo su fake ga al'umma.
Haka.
Nasu ne.
Ba mu iya cewa wani abu.
Ba me za ka iya faɗa. Tunda shi ne ya kafa abinsa, ya zo ya kira musulmai, aka zo aka shiga aka yi. To kaga a nan akwai matsala. Idan ka ɗauki misalan ƙasashe akan abubuwa haka da ya faru, ya taɓa faruwa a Côte d'Ivoire lokacin Gbagbo. Gbagbo ya kama al'ummar musulmai, ana musguna musu, ana kashe su a lokacin rikicin ƙasar Côte d'Ivoire. Ƙungiyar musulmai da yake suna da ƙungiya guda ɗaya tilo na ƙasa wanda komai ya faru za su zauna su tattauna su ɗauki mataki. Shugaban ƙungiyar ya fito ya yi ma shugaban ƙasa barazana, ya yi masa barazana cewa ya isa haka, a cutar da musulmai da ake ya tsaya daga yanzu. Shugaban kuma ya ji ya tsorata, shi kanshi ya fito ya ba da haƙuri. To kaga mu a nan muna da ƙungiya da al'umma musulmai suka haɗu a ƙarƙashinsa wanda suke gadara shi, mutum suna da shugaba ɗaya tilo? Babu da shi. Kaga akwai matsala. Saboda haka irin abubuwa haka in ya faru, babu yanda za a yi ƙungiya ta fito ta yi magana da yawun al'ummar musulmai, babu shi. Kuma idan muka duba abubuwan da ya faru a yake faruwa ma zan ce a yankunan NOSO.
Haka.
Wato kaga mu musulmai, duk abin da yake faruwa a wurin ba mu taɓa fitowa, ko kuma su musulman da suke can su fito su yi wata bayani da sunan musulmai cewa yau al'ummar musulmai kaza an cutar da su a kafofin labarai da sauransu da abubuwa, ba taɓa yi.
Haka.
Musulmai su fito da kansu A kafofin labarai su bayyana cewa ga abin da aka yi ma 'yan uwan musulmai, kuma mu ba mu amince ba da irin wannan tafiya da sauransu.
Ba mu taɓa ji ba gaskiya. Ba mu taɓa ji ba. Haka.
Kaga ba taɓa yi ba.
Haka.
Kuma idan muka duba ta wani ɓangaren gwamnati, gwamnati ba su taɓa, wato a kullum in ka lura da tafiyan da gwamnati yake da yaƙin da ake a NOSO, Gwamnati nuna take cewa komai na nan lafiya, babu Babu wani matsala.
Ba matsala. Ana zaman lafiya.
Ana kashe mutane, in ba su da suke can ba
suke jin wannan raɗaɗin.
Su fito su gaya muku cewa ai an kashe mutum kaza kaza. Kafofin labaran ma da suke ba da labarin abubuwa da yake shigewa, ana sa musu takunkumi. Wato nuna ake ba abin da yake shigewa ta wancan ɓangaren.
Da akwai zaman lafiya.
Zaman lafiya shine. To kaga wannan yana kawo babban illa ga tafiyar waɗanda suke cikin can. Mu da muke wannan ɓangaren ba za mu san wahala da cuta da suke ciki ba. Kaga akwai matsala. Gwamnati ya hana mu mu sa ido a can mu ga halin da
ake ciki domin a iya kawo musu agaji da
a kawo musu agaji da sauransu. Kaga duk wannan gwamnati ta yaƙi wannan.
Haka. To ya yanzu kana gani wato suna biyan gwamnati sai ba sa fitowa su yi Allah wadai da abin da ya faru, domin liman ya ce ko takardar ta'aziyya ba mu gani a réseaux sociaux ba, ba su gani ba su kansu, ko kiran ma wani jagora ya kira ya ce wai na ji abin da ya faru gare ku, dan Allah ku ya ga haƙuri, haka Allah ya so, duk ba su. Imam ya fito ya yi bayani.
Wato wannan rashin tsari ne kamar da na faɗa irin namu. Babu yanda za a yi al'umma musulmai abu ya same su mun ji mun shiru. A gaskiya a nan akwai rashin adalci da rashin abin nan soyayya na Islama a zukata. Kuma muna da rauni.
Raunin imani kake za a iya faɗa?
Raunin imani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idan ɗan uwanka abu ya same shi, ishtaka, cewa idan musulmi ɗan uwanka abu ya same shi, kaman kai kanka ne a jikinka.
Haka.
Saboda haka a wannan halin ɗan uwanka ya samu cuta da zai cutar da shi, kai kuma baka ji cewa wannan Da ya taɓa ka ba.
cutar ya taɓa ka ba.
Kaga akwai raunin imani a wannan matsayi. Saboda haka babban matsala da yake akwai na rashin tsari da ba mu da shi mu al'ummar musulmai, da kuma cusa irin waɗannan aƙidun, ka gane, na cewa idan ɗan uwanka ya samu masifa, to kai a matsayinka na musulmai me ka yi domin ka taimaka masa? Ba mu da wannan. An manta da irin waɗannan aƙidun, ba a cusa wa mutane, a nuna musu mahimmancin ɗan uwa. Sai muna abin nan.
Bayan kuma su jagorori suna amsa cewa suna kula da duk musulman Kamaru ne, amma sai zama da cewa sai aka nuna dan wariya da akwai wasu waɗanda su ba a kula da su kamar
Idan ka ji ƙungiyoyin musulmai sun fitar da wata sanarwa na masifa da ya faru ko kuma na goyon baya ko na yabo, to shugaban ƙasa kaɗai ake ma. Ka taɓa ji an yi na wani cewa wata abu ya faru, wani abu ya faru, ko annoba ko wata bala'i, musulmai su rubuta wasiƙa suna tura ma wa'annan mutanen da annoban ya
Ban taba ji, ban taba ji ba.
Saboda haka Idan ka ji ƙungiyoyin mu na musulunci sun yi wani abu, sun rubuta ma shugaban ƙasa ne, shi kaɗai ne ake rubuta masa, ko ya ci zaɓe ko kuma wasu wani dai abu da ya faru, Shugaban ƙasa ake tura ma.
gani ba. Haka.
Kaga akwai matsala a nan. Babu yadda za a yi 'yan uwanku musulmai abu ya same su ba ku ba ruwanku.
Haka.
To kaga yana wato ni abin da zan faɗa muhimmi shine rashin wato ƙungiyoyi da tsari da ba mu da shi, shine yake kawo mana irin wannan illa. Kake gani da yawa kowa bai damu ba.
Kowane abin da ya ga dama.
Kowa idan abu ya samu ɗan uwanka kaman ba kai ya sama ya taɓa ba. Saboda haka kowa na nashi ɓangaren, mu muna namu.
Ko kowa na harkarsa.
Yanzu Kamar da shi Malam Bala ya yi bayani, a sashinsu irin wahala, bakar wahala da suke yi da sauransu, mu a nan ba ma sani, ba ma ji, ba ma ji, sai dai in dalilai haka ya faru. Abin nan kwanaki mun buga da mun yi tattauna da shi akan wata kafa mu namu na 'yan Misira.
Haka.
Muka zauna aka shiga irin wayannan bayanai, shi ya dinga yi mana bayanin halaye da ake ciki a ɓangaren su. Amma da yawa A cikin lokacin ma da muke tattaunawa, Babu, daga ba mu fi mu uku ko biyar da muka fito muke magana akan irin tafiyan da ake yi na rayuwa
bai dame su ba. wanda ya saba ma addinin Musulunci ma gabaki ɗaya. Za mu dawo gare ka, ya Imam. Da ko wani da ya turo sako, amma zan karanta da Faransa. Daga baya zan iya taliki ɗan kaɗan. Ya ce, on tue les musulmans à la mosquée. Ya ce, on a tué les musulmans à la mosquée à Sabga. Personne parmi les soi-disant représentants des musulmans n'a réagi, ni condoléances. Mais la maison du secrétaire général adjoint à la présidence a été incendiée à Banyo. Les pluies de doléances, les pluies de condoléances pour chercher la position et la mangeoire. D'autres ont fait une délégation pour présenter uniquement les condoléances pour sauvegarder la mangeoire. Pourquoi cette délégation aussi n'est pas allée à Sabga ? N'est pas allée à Sabga ? La maison incendiée est-elle plus importante que la perte en vie humaine dans la mosquée ? Sachez qu'Allah voit tout le monde. La position, l'honneur, la richesse et le pouvoir appartiennent à Allah seul. Aucun être humain ne possède cela. Détrompez-vous, revenons à Allah. Mun saurari abin da wannan bawan Allah ya ce. Ya nuna ɓacin ransa ne dangane da batun kashe 'yan uwa musulmai da aka yi, wanda aka yi banza, wanda aka yi watsi, ba ɗauke shi da muhimmanci ba. Kuma sai zamana cewa mu musulmai yawancin idan abubuwa suka faru, kamar abin da ya faru ga mataimakin sakatare fadar shugaban ƙasa wanda aka ƙona gidansa a Banyo, muka ga mutane suka yi runduna, suka yi tawaga, suka tashi suka yi masa jaje. Menene sa ba su yi wannan jajen ga 'yan Bamenda ba? Me sa ba su tafi sun kai musu ziyara ba? Shi ya ce rai musulmi ya fi gidan da aka ƙona. Shi ne ke ayata, ya ce kuma mu ji tsoron Allah saboda za mu koma ga Allah, kuma duk mulki na hannun Allah. Abin da ya ce kenan. Imam Abubakar Isa Gurin, ka saurari liman maganganun da ya yi, kuma kana da kusanci da 'yan Bamenda, kuma kai ka san halin da suke ciki. Dangane da ire-iren waɗannan halaye na musulmai a nan ƙasar Kamaru, domin a ƙasar Kamaru muke, kuma idan ka duba wasu wuraren ya yi bayani cewa GPS na taimakawa idan aka samu irin abu makamancin haka, amma sai zamana a Kamaru abu ne mai kamar wuya. Ka ji wannan saƙon da shi wannan bawan Allah ya turo, wanda yake wato kira gare mu cewa mu yi taka tsantsan saboda ba a san makomar kowa na hannun Allah. Ya Imam, me za ka yi cewa wannan lokaci?
Astaghfirullah azim. To, na farko dai muna miƙa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna salati akan manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan na ji Malam Bala da kuma gaskiya abin da ya faru, ni a yanda nake nan, wato jikina ya sanyi.
Allah sarki.
Kuma jikina ya sanyi domin abubuwa da yawa. Na farko, wannan ne kokuwanmu. Ni takamamme ma a social media, irin halaye haka, wannan ne kokuwan da nake yi. Kokuwan nan ya sa na ɗauki distance, wato na nisanci mutane da yawa.
Haka.
Na nisanci gurare da yawa. Domin yau na lura mutanenmu wayanda suke kiran kansu shugaba a wajenmu, wato fiska biyu suke da shi. Mutane ne kamar mask suke da shi. Ko indignation abu mu ce ya faru, za ka nuna baƙin ciki akan abin da ya faru ne. Baƙin cikin ɗin zaɓa ake yi, wane ne za nuna ma baƙin cikin abu ya same shi, wane ne kuma wannan abu ya same shi ba za nuna masa baƙin ciki ba. To shi yasa a ababe da yawa ni na ja jiki.
Ka ja baya.
Kuma yau idan muka duba tafiyan mu, mu musulmai a wannan ƙasa, tafiyan ɗin ya ɓaci. Amma dai ba mu sanja yanayinmu ba, tafiyan ɗin zai fi haka ɓaci. Don tafiyan ɗin kan ya ɓaci, amma ba mu sanja yanayi ba, idan ba mu dawo ba, ba mu waiwaya mun duba baya ba, mu zauna mu gyara wannan al'amarin ɗin, abin ɗin zai fi haka. Yanzu ƙungiya na farko, idan muka duba context, wato waƙi'in ƙasanmu, kada mu manta waƙi'in ƙasanmu ba nafsin waƙi ba ne da Najeriya.
Haka.
Amma waƙi'in ƙasanmu ya fi kusa da waƙi'in ƙasan Côte d'Ivoire.
Haka ne.
Yau idan ka duba Constitution Nigeria, za ka ga shari'a a preamble Constitution Nigeria, za ka ga shari'a na ciki. Wato tun somi an ba ma addini matsayi.
Matsayi.
An ba ma malaman addini matsayi tun somi.
Haka.
Shi sa ci gaban da suke da shi sun samu fili ne.
Shugaban musulmi na iya rantsewa da Kur'ani ko a wajen su?
An samu fili.
Wanda ba musulmi kuma ya rantse da ainihin Bible. Wannan babu laifi a wajen su.
Wato a preamble ba laifi. A preamble nasu constitution din, shari'a na ciki.
haka, Ok.
To a nan wajen mu gyaran fiska aka yi. Gyaran fiska kaman ya? Certes, an kawo abin da ake cewa kamar mu ce coutumier, wato al'ada aka ce. A wajen mu ba ce shari'a.
Al'ada, al'adunmu.
za a ce Za a ce na al'ada. Kamar yau idan ka duba ko a kotu, za a ce ma wane assesseur ne. Assesseur nan da a jimawa a da, tun lokacin mulkin mallaka, ya ake kiransu? Juge coutumier.
Ok.
Ko aure ma za a ce ma mariage
coutumier. Haka.
Haka ake, haka, wato aka yi da kalima.
wasa
To a namu tafiya na farko, tafiyan mu tafiya ne laïque.
Haka.
A tafiya laïque,
addini barkatai.
Ita ƙasa, wato, a yanda tana da nata manufa da nata yanda take kallon addinai. Yanzu don addinai ɗin su samu dama tattaunawa da hukuma, shi aka ce to, ku samu ƙungiyoyi. Duk sauran addinan ɗin, Catholic ne, wawa, suna da nasu ƙungiyoyi. Kuma ƙungiyoyi na nan, akwai ƙungiyar da yake kiran wani babba, akwai ƙungiyar da zai kira wani ƙarami. Amma ƙungiyar da ta fi ƙarfi ƙungiya ne da shugaban ƙasa ya sa ya bata décret. To, a shashin wa'annan da ba musulmai ba ne suna da ƙungiyoyin ɗin sosai, sun fi mu. To mu sai muka wayi gari muna da uku. Muna da ƙungiyoyi uku. Ƙungiyoyi ukun nan menene aikinsu? Su je su samo mana maslahan mu, mu musulmai. Tun da yake ƙungiya, kafin a yi ƙungiya, kafin mulkin mallaka, Islama na ƙasar nan. Islama ta zauna a ƙasar nan aka yi shekara 3000 kafin Krista ta zo. Amma muka ga yadda Krista ta ci gaba da komai, mu mun yi baya. Kafin ma a yi ma ƙungiyoyi ne, ai ba ƙungiyoyi ba ne suke koya ma karanta Ƙur'ani. Ba ƙungiyoyi ba ne za su koya ma yin addini. Kenan ya nuna ƙungiyoyi nan aikin su na nan. Aikin su menene? Su je su kawo ma maslahanka da take wajen hukuma. Ko kuma abu ya same ka.
Wato hakkinka.
Eh, haƙƙinka. Ko kuma abu ya same ka, su kare ka yanzu. Su faɗi damuwanka ma hukuma. Zan ɗauki ƙaramin misali. Mu ce yau yarinya za ta je makaranta, a ce mata, "Kai, ke wance, ba za ki shiga da addiko ba." Ni musulma ce, amma a ce min ba zan shiga makaranta da addiko ba. Yanzu ita ƙungiya ta Islama ne, ita za ta tashi ta kamo min haƙƙina domin gobe kada a damu wata musulma a ce mata, "Wance, ba za ki shiga da abin da addiko ba." Wannan irin abu haka ya faru lokacin Boko Haram da aka dinga cewa ana sa bomba, mutane na rufe kai suna kaza, suna kaza.
Amfani da shi.
Ko ba haka aka yi ba? Hukuma ta zantar da doka. Amma a zantar da dokar nan da aka yi, an samu mata da yawa da aka dinga ficinansu. Wata tana wucewa kawai a ja mata addiko. A nan ma ba samu ƙungiyoyi ne sun yi magana ba.
Haka.
Ko ba haka ba? To, kun ga da lokacin ne sun yi magana, da za mu iya mu ce, wato, ran da aka, mutanen da suka mummutu, don kafin ma wannan ai akwai limami da aka bille masa kai.
Kai sosai.
Kila da lokacin din da in sun yi magana sun nuna ƙarfinsu a kan sha'anin addiko nan, da ba za mu kai wannan matsayi ba. Shi sa na ce in ba mu gyara tafiyanmu ba, za mu samu matsala da yawa. Yanzu wayannan ƙungiyoyi ba su yi aikin da ya dace su yi ba. To, idan ana so a yi gyara, zama za a yi a nemi menene sababin da ya kawo mana wannan matsayi. Malam Abakar ya ce kwaɗayi na ciki. Kwaɗayi na ciki. Akwai kuma waɗansu abubuwa da suke ciki.
Kamar me?
Rashin ikhlasi na ciki. Na farko Rashin tsoron Allah da kwaɗayin ɗin da son girma.
kenan. Rashin tsoron Allah.
Son girma ma kila ma fi yawa ma a ciki. Yau kaliman wato al'umma, communauté, ya zama un fourre-tout, wato kalima ne da za a iya sa komai a ciki. Kowa zai tashi ya ce ma shi yana représenting communauté musulmane.
Ba mu da définition wace ce communauté musulmane. Sarakai suna cewa su ne kawai communauté musulmane.
Haka, da yake ana cewa su ne masu da yawun musulmai.
su za su yi magana Ƙungiyoyi za su ce ma kai, mu ne za mu yi magana da communauté musulmane. Mun samu ma ƙungiyoyi da suka tura ma wani sarki sommation domin ya daina shiga al'amari.
Gargaɗi.
Gargaɗi.
Suka masa gargaɗi.
An yi wannan, kuma ya zauna ya shiru.
Suka sarki shiga harkokinsu.
Ya daina shiga harkokinsu, kuma ya zauna ya yi shiru. To, muna da yau limamai wanda su ma suna gani su ne ahaqqun nas da al'umma. Su kuma ana so a ce musu, kai, ai ku ba za ku yi magana ba, ku kawai abin da za ku yi, a kira ku, ku zo ku yi addu'a ne.
Da sallah da wa'azi.
Ku yi sallah, ku yi Ku bar jama'a, ku bar mu jama'a, mu ne Da wanke gawa.
da karantarwa. da sallan gawa, da wanke gawa.
To duk wannan al'ummar suna nan su, wato abin ya cakuɗe ne. Idan ba a zauna da gaskiya an gyara ba, abin nan zai fi haka wari.
Su wa su zauna da gaskiya?
Wa za su zauna da gaskiya? Za a kira des personnes ressources. A yi gaskiya, des personnes ressources wanda an san suna da tunani, kuma a sa son rai a gefe.
A gefe.
Yau fa jama'a, gyara muke so mu yi. Irin al'amura haka a tarihin Islama yana faruwa da yawa, amma shi ya ruɓe ake gyara. Yanzu Côte d'Ivoire, zan ɗauki misali a Côte d'Ivoire. Ni a Misira na zauna da 'yan Côte d'Ivoire. Na zauna da mutane wanda ya zo je renouveler passeport ma a kore shi, a ce kai ba Ivoirien ba ne. Sun shiga su ma wani yanayi ne, amma da Allah ya sa musulmi ya zo ya ɗauki mulki, kiransu ya zauna da su. Yau a Côte d'Ivoire, ƙungiyoyi ta Islama wanda ake jin su, wanda wato kowane limami, kowace masallaci ta yi affilier kanta wannan ƙungiya ko a wannan ƙungiya. Don nan nake son zuwa Kamaru. Suna da COSIM, suna da COCODIS. COSIM da CODIS. Watan nan, watan da ya tashi nan, na ga communiqué da suka yi, communiqué ne jumelé. Wato ƙungiya kaza da kaza suna yi wa al'umma, suna sanar da al'umma cewa yau sabon wata ne, abin da ba mu da shi a Kamaru.
Haka, a nan wannan ya ce kaza, wannan kuma ya ce kaza.
Kun ga ba mu da wannan a Kamaru. Yanzu muka duba tafiyan Côte d'Ivoire, yau kai limami ne a cikin ƙungiyoyi biyun nan, kai limamin ɗaya ne. Kana da kartan ƙungiyar nan, shi yasa in abu ya same ka, ƙungiyar nan za ta tashi ta nemo ma 'yanci. Yanzu mu kalli tafiyan mu a Kamaru, ina da kuɗi, shan buɗe masallaci. Ba haka ba ne tsari.
Ka sa limaminka.
In sa limamina. Ba wannan ba ne tsarin ƙasan da take so ta ci gaba. Ƙungiya na taimaka mana ne mu ci gaba. A tsari, idan na da kuɗi, mu ce na da kuɗin ɗin, na buɗe masallaci, zan nemi a ƙungiyoyi ukun nan in yi affilier masallacin ne a ƙungiya ɗaya.
Domin a san da ita.
A san da ita. Ko kuma bayan na yi affilier, za mu iya mu yi yarjejeniya. Ok, ni, mu za mu kawo ma limamai biyu, kai ka kawo limamai biyu ka sa. Haka ake yi. Amma a nan zan gina masallaci, zan yi abin da nake so da masallaci.
Ka naɗa
limamai. Zan naɗa liman. Subhanallah.
Kuma a zo a naɗa shi. Sarakai su naɗa shi.
Har muka kai wani lokaci yau, wato ba mu bambancewa tsakanin ma liman da mai karatu, tsakanin liman da mai ilimi. Yau mun zama karatun ma kowa ya yi négligent karatu. Duk kowa na so ya zama liman ne. Amma a rashin karatu dai ana so a zama liman.
To me a cikin limanci? Domin
Ni ma ban san me a cikin limanci ba. Shi sa muka samu masallatai ba a raya su. A cikin rôle masallatai, aikin da masallatai za su yi, na farko aikin su fondamental abu biyu ne: ibada da karantar da mutane.
Haka.
Masallatanmu nan Duwala kawai nawa ne masu karantar da mutane?
Nawa ne ake karatu a ciki?
Nawa ne ake karatu a ciki? Za a ga kawai ana ta sallah da jam'u. Ai ja sallah, ai jam'u. Kana fita ma ka samu slippers ka an sace. Domin mutanen da suke ciki, ina gamawa Alhaji Labaran, mutanen da suke ciki ba tarbiyyantar da su ba. Idan ana so tafiya yayi kyau, yau kowace ƙungiyar zaka tashi ko zaka kawo ƙorafi a kai ko wani abin nan, ka yi ƙoƙari ka zama membre, domin kowace ƙungiya dole za ta samu assemblée générale. Ka zama membrin ƙungiyar ɗin. Idan kana so kai ma ka samu fili a can, lokacin assemblée générale, c'est simple. Ka ce kai jama'a, ni yau ina son zama président, ina son in zama kaza. Wato tsari na nan, a bi tsari. Ni ina gani la'alla sauran ƙungiyoyin ɗin kila mutane na nisantansu, mutane na nisantansu domin ils ont perdu confiance. An yi perdre Kuma ƙungiyoyi ne su yi perdre crédibilité.
confiance. Babu yarda.
Duk matsalan su menene? Ya za a yi kuɗi ya shigo?
Shigo.
Ya za mu samu kuɗi? Mun samu lokacin Coupe d'Afrique a ƙasar nan, shi président CAF nawa ya bayar?
Patrice Motsepe.
Ya ba ma Kamarun na ga 115 millions ne ko 113 aka yi.
115 millions de francs CFA.
Ba abin da aka yi da kuɗi, aka zauna ana rarraba. Ni an kawo min jaka 15 na kora. Na ce ba na ci iri abu haka, Allah ya kiyaye.
Ni ka an bani ni na ɗauka.
Kai kaga an baka kaji, ni ka nace ba na ciki.
Na ɗauka na ce.
To yanzu 115 millions nan, don Allah, idan mutane suna da vision, sun san me suke so, ba za a yi abu mai amfani da shi ba. Yau waɗansu dokta muke da shi, waɗansu makarantu muke da shi? Sauran ƙasashen ne muna ganin su ga sunan, za a je ba za a je ba, amma manyan makarantu ne. Yau da tsarin da Cote d'Ivoire ta sa, suna nan a university na shida, na shida suka buɗe.
Na Islama.
Na Islama.
Shida.
Chaîne télévision su Bayan TV da suka zauna suka yi fundraising, sun hada plus de 100 millions, har suka sayi mota télévision mobile na wannan.
Albayan. Na direct.
Na direct.
Kai tsaye a wasu
Domin me? Domin kungiyoyi biyu sun haɗa kai. To yau mu matsalar mu a kamar kowa na so ya abin da yake so ne, kuma ba za a iya yau kowa ya abin da yake so ba.
Madala, madala ya Imam, za mu sake dawowa gare ka, za mu waiwaya ga Imam Abubakar Musa. Da malam Imam, ka saurari magabata yawa abin da suka ce. Imam Abubakar, takwaranka isa gurin ya ce kamata ya ce idan ma za a samu maslaha, kamata ya ce an canja komai, an canja komai, wato il faut tout refaire. Ya Imam, kai kana gani ai wannan da aiki ko kuma abu ne wanda za a iya yi? In za a iya yi ma, ta yaya, ta wata hanya za a iya biya, Imam?
Na wato duk da yadda za mu tafi, za mu dawo akan mun yi rauni, mun yi rauni, kuma al'amuran shi a hankali, al'amuran shi a hankali. Saboda idan muka lura da tafiyar yanzu, kwanci tafiyar da muke ko kafin zaɓe da aka yi ko bayan zaɓe, idan muka sa lura, wato al'amura da yawa ya bayyana, al'amura da yawa ya bayyana, wanda kuma an ga kowa ƙarara a fili, an ga ƙarara a fili. Menene an ga ƙarara a fili? Wato dukkan abubuwa na rashin kyautatawa
sun bayyana.
Sun bayyana, da kuma son kai da mutane za su fito su nuna cewa su fa al'umma ne a gabansu, ƙaryansu kuma duk ya bayyana akan cewa ƙarya suke yi, kansu kawai ne. Maganan cewa ya za a yi, kasan muna tafiya ne a lokaci, to sai dai a yi ta addu'ar Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Ya yi karɓa kuma ya yi bai karɓi addu'an ba ma
a dama ai, dama ai, amma dai kada a bari a yi ta yi.
Malam, sai kamar ka fi da tsammani.
Ban ai shi sa na ce ma a yi ta addu'a.
Kai kai.
Dalilin da ya sa, saboda wato muna cikin wani tafiyan da mala al'umma sun kashe uku. Akwai masu so a gyara, akwai wanda suna ga a gyara amma da suwa na?
Ne da suwa.
To akwai waɗanda in ta ɓaci a tafi a ɓaci.
A tafi kawai, jirgi ta tashi.
Su wanda suke a gyara, su suna ga tafiyan nan fa bai da kyau. Waɗannan da suke ce a gyara, amma da suwa, suna ga a ko za a yi gyaran sun ne na don kenan ba sun ba, to ba mai iya zuwa ya gyara. Waɗannan na gani cewa ta ɓaci a yi a tafi aka, saboda me? Su a ɓacin shine daɗin su, don ta gyarun to abin ba za ta yi musu kyau ba.
To fa.
To tafiyan da ake kenan, tafiyan da ake kenan.
Wani tafiyan hatsari ne.
A ƙwarai kuwa. Dalilin da ya sake, saboda yanzu kai in ka tashi ta tafiyan nan bai da kyau, A gyara. To yanzu waɗannan na ce a gyara da suwa, wannan suna ce a tafi da haka. Kaga kenan duka biyun nan yaƙan ka za su.
Haka, waɗanda ba su da
ƙarfi. Don kai kana ga a gyara, in a gyaran nan da na tsakiyan da na ƙarshen nan duk kana ga cewa duk waɗannan
ba mutanen kirki ba ne.
Na? To kaga duk yaƙan ka za su yi. Don suka yaƙe ka, Kai kuma baka da ƙarfi.
kai kuma baka da ƙarfi a lokacin.
Su kuma za su ci gaba da haka.
Sai ka miƙa wuya kawai ga Allah subhanahu wataala.
Su za su ci gaba da wannan gurɓatacciyar tafiya.
Allah ya kiyaye, Allah ya kawo ƙarshe irin wannan.
To dalilin da ya sa kenan wato malam mun ɗauki wani abu tafiyan. Shi sa ni fa, kaga takwara na yi magana ɗazu, wanda kuma shine mafi kyautatuwa wallahi.
Wanne ne ya ce malam?
Ya ce akwai abubuwan da yawan da shi fa
ya ja baya. Malam.
Akwai wani fa wuraren da shi fa ba. In ka dubi yanayin, ƙwarai haka ne ma yanzu nake.
Da mun samu labari.
Ƙwarai kuwa haka ne ma nake saboda me? Bayan da za a yi, kana ganin ga abin da wannan ƙarya ne, wannan abin sunansa baƙa, wai a mai da shi fari ƙarfi, ƙarya ne, ba zai zama fari ba. Wannan abin fari ne, wai da ƙarfi ake so a mai da shi baƙi.
Idan ba ka ba, ka zama abokin gaba.
Da ƙarfi ake so ya zama mai baƙi. Ƙarya ne, bai zai zama baƙi ba. To tafiyan da ake kenan malam, kisa wato abu baka ganewa.
Ya rikice.
Baka ganewa ma wanne ne wanne ne. Na? Kaga ka zo kawo bayani. Malamai suka ce su ne, sarakai suka ce su ne, waye suka ce su ne, masu kuɗi suka ce a su ne.
limamai suka ce su ne,
Kowa ya ce dai shi
ne. To da wa za a yi?
To me ya kamata ka yi malam? In ban da kawai sai ka ja ka zuba ido, abin da ka ga za ka iya ka
yi. Shi ka yi, idan ba abin da ba za ka iya
kuma ka zuba musu ido.
Kamar da kake yanzu malam.
Ƙwarai.
Kake zuba musu ido.
A wannan. Saboda malam, ba lahiran mu muke tuna.
Haka malam, ita ce mafita, kallon su zuba ido.
Lahiran muke tuna. A zuba musu ido. Amma abin da ya kama a yi magana ko ka yi magana a kai, ba abin da ya gano ka, duk abin da shari'a ya faɗa, Shi za ka faɗa.
ka faɗa kawai.
Walau ya yi ma mutum daɗi, bai masa daɗi ba, wannan shi ya gano. Amma kai ka fita.
Insha Allah.
To shi sa yana da kyau. Ni a tafiyan da nake a koyaushe na faɗa, malam, kowa ya share ƙofar gidan shi.
Kafin ga ƙofar gidan wani.
Kowa ya share ƙofar gidan shi, domin akwai al'amuran da malam a ce kuma za a zauna a gyara. Zaman nan ban ce zai zaunu ba. Zaman nan ban ce zai zaunu ba.
Wannan abin ya kai ƙololuwa kenan.
To shi sa kai tuna haɗuwanka ga Ubangiji, ka gyara al'amuranka, shi ne kawai.
Madalla, malam, za mu dawo gare ka na ƙarshen shiri. Kafin mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro, domin ana sanar da ni cewa da akwai wanda suka turo, da akwai wanda ya turo sako, ya ce, "Assalamu alaikum, ni ne Musa Adamu daga ɓangaren, daga Bangem, Southwest Cameroon, wato a kudu maso yammacin ƙasar Kamaru, ɗaya daga cikin sashen Ingilishi. Wallahi ina farin ciki da wannan shiri naku. Allah ya ba da lada, ya kuma kare musulunci, ya kuma kare musulmai Kamaru da musulunci. Amin." Mun gode dan uwa. Malaman, ka saurari Imam Abubakar Musa wanda ya nuna cewa abu ne mai kamar wuya, abin da ya fi shine nesa ta kansa daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan da wasu suke yi. Da yake ya ce an kashe kashi uku, da akwai waɗansu waɗanda suke ganin cewa abin ya ɓaci, a tafi kawai haka ɓacin ya fi musu. Wasu kuma na ganin a'a, ko za a iya ɗan gyaran babu laifi. Wasu kuma na ganin cewa su fa suna so a gyara ne. To waɗannan yanzu sai zama na cewa ma suna ma gaba da juna, ba sa ma shiri da juna, amma guda biyu ne sun fi yawo tare. A wannan lokacin, ya Imam, wannan ba abu ba ne wanda ya kamata a ce a yi nazari sosai, ya kai ƙololuwa har a ce wasu musulmai na nesa ta kansu da al'amuran wasu musulmai? Kaji Abubakar Isa Gurin ya ce shi fa yanzu yawancin abubuwa yanzu ya ja da jiki. Imam Abubakar Musa ma ya ce ya ja da jiki. Kai ma ka ce mini kai ma ka ja da jiki a lokacin, to ya za a yi kenan?
Wato in aka yi haka, a gaskiya ba role ne na malami ba.
Yawwa.
Malami a kullum shi gwagwarmayansa al'umma su gane, al'umma su fahimce shi, su gane. Idan aka ce za mu bar waɗanda ba su ne ya cancanci su tafiyar da al'amari ba, mu bar su, mu zura musu ido, to al'amura daɗa taɓarɓarewa zai a tafiya a rayuwa. Dole ne a fito, kana da ra'ayi, kana da fahimtanka, ka zo ka zauna da mutane, ka nuna musu, ka tsaya kan fahimtanka, tunda kai ka sani a matsayinka na malami, dole ne ka faɗa. Amma janyewanka ba alheri ne ga tafiyan al'umma ba, tunda kai ake dogaro, kai ne abin dogaro, tunda kai ne masani. Su wa'ancan neman matsayi ne kawai da son shugabanci ya sa su suka ɗauki wannan ragama. Idan ka janye ka bar su, a'a, dole ne ka shiga a yi da kai a kullum, kuma kana nuna musu cewa abin nan da kuke yi kuskure ne, ga hanyar da ya cancanci a bi. Kana yi kuma kana roƙon Allah har Allah ya kawo ya samu maka mafita. Shine mai wa'azi. Mai wa'azi ai ba shine yake shiryawa ba.
Haka ne.
Shirya daga Allah ne.
Shi kai faɗa.
Saboda haka shirya daga Allah ne. Kai naka ka faɗa ne, ka roƙi Allah, Allah ya fahimtar da waɗanda ba su fahimta ba domin su gane. Amma matuƙa aka ce za a janye, kowa zai janye, to wallahi yanzu ba shi ne misalin da ya kama. Za ga mutane ba su neman ilimi, amma suna so su zama limamai, su zama Addini.
Su jagoranci al'umma.
Ya za ka yi ka jagoranci addini baka da ilimi?
Wai kuma wani su ma suna ɗaukan wasu suna kamar da kace ne ma.
Saboda haka shi yana gani cewa a zuwa sallah, a ɗaga hannu, a yi kabbara, a yi ruku'u, a yi sujada, shine yana gani zai iya wannan, zai zo ya tsaya gaban mutane ya yi kabe-kabe.
Da dan halin da yake da shi kuma wani Allah.
Malam Labaran, maganan ka haka ne, saboda kowa yana son shugabanci.
Haka ne.
To amma me kuke faɗi da malami idan ya tsaya dole ne role shi ne ya faɗa?
Haka ne.
Tunda ai Qur'ani ne ta faɗa, kuntum khayra ummati ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Anil munkar, haka ne.
To a lokacin da kake faɗan, sai ya zamanto da wanda ba su sanin ba da ma wanda suka sani suka tashi ca wai in ba su yadda, ma'ana yanzu kai yaƙanka suke yi, da wanda bai sanin ba fa.
Eh, da wanda ya sani.
Kai kana ƙoƙarin wanda bai sani bai sani. To sai zamanto wanda bai sanin ba, sai ya samu da wanda ma ya sani da wasu suka tashi wai kai yanzu suke yi.
Suka ma taron dangi, suka ma taron dangi, abin da kake faɗa.
Yanzu me zaka ce da wani?
Ai wato na farko, irin waɗannan sakacin da muka yi shine ba su dama.
Eh, waye sakaci? Ku limamai kuka sakaci?
Eh, a tafiyan da ake, domin ba a gina asas mai kyau ba. Ba a sa asas mai kyau ba. Ka gane ai? Yau ƙasar mu nan, kamar da muke magana, da a ce mun zo mun wayi gari akwai ƙungiya ɗaya tilo mai magana da yawun al'ummar musulmai, ba ƙungiyoyi fa nake magana.
Ƙungiya guda.
Ƙungiya guda wanda ita ce mu duka mun amince da shugabancin wayanda suke.
Eh, amma ka saurari Imam Abubakar Isa Gurin wani ce akwai d'Ivoire akwai guda biyu, amma guda biyu din suna da haɗin kai.
Cote d'Ivoire in ma biyu ne, ɗaya ne take magana da yawun musulmai.
Biyu ne, biyu ne masu.
Ya biyu ne, amma suna haɗin kai.
Wanda dai gwamnatin Cote d'Ivoire ta sani, guda ɗaya ne tilo wanda ta yarda da su. In ma akwai wani magana za su fito, shi ne zai fito ya magana da yawun musulman Cote d'Ivoire. A sauran ƙasashen ma kamar su Benin, su waye suna da ƙungiya ɗaya. Akwai ƙungiyoyin kowanne da role su, amma akwai ƙungiya ɗaya wanda dukkan musulmai suka dogara kai. Idan kuma za a tattauna abubuwa, suna da majalisu iri-iri, za a zauna a duba matsalolin al'ummar musulmai sannan a sanar. Wato wannan abu ba zai yiwu ba matuƙa ba mu yi irin wa'annan tafiyan ba. Duk abin da za mu yi a ƙasar nan, idan ba mu samu ƙungiya ɗaya tilo ba wanda za ta dinga magana, duk wa'annan shugabannin ƙungiyoyin su zo su shiga wannan ƙungiyar ya zama ɗaya. Idan matsala ya fito, masu ilimi za su zauna su ba da doka da ya danganci shari'a, wanda shari'ar Za a fitar a fahimtar da al'umma ga abin da doka ya ce kaza kaza.
To Imam, yanzu da ake cikin wato rigingimu waɗanda wasu na gani su ne ke da al'umma kamar sarakai, kuma limamai na cewa su ne suke jagorantar addini, ga kuma 'yan siyasa kamar da ya ce abu ne wanda ba san wane ne ba, kowa na tinkawo shi ne ke da ƙarfi.
Wannan zama wato
Abu ne wanda
Jimana, wannan duk abubuwan yayin da aka zo aka yadda cewa za a zauna.
Yaushe za a yarda ɗin ne maliki so?
Shi ne nake gaya maka, ai ba irin da ba haka da ba da ra'ayi da shawarwari.
Haka.
Irin haka zai iya tafiya a zo har a fahimci illar rashin yin haka. Illar rashin yin haka mu duka mun sani. Yanzu a tafiyan da ake, rigingimu da ake a kan maganan ganin wata a ƙasar nan, a wani ƙasa ake yi sa? Ka gane? Ya kamata watakila muna fata ran da wani musulmi zai ɗauki shugabancin ƙasar nan, watakila shi idan muka je muka yi masa bayani zai fahimci matsalar da muke ciki, zai ɗauki mataki ya buga tebur ya ce to ku je ku haɗu ku duka ku kafa ƙungiya ɗaya tilo wanda shi ne za ku dinga magana da yawon musulmi kamar da sauran addinan, kamar da Kirista take suke da shi. Saboda haka matuƙa ba haka muka yi ba. Maganar cewa wani na da shi, wani na da shi, duk wannan ba matsala. Yayin da matsala yake ya zo, zama za a yi dole a tattauna, sannan duka a haƙura da son ran da muke so da komai, a samu abu guda ɗaya wanda shi ne ci gabanmu, shi ne ci gaban al'umma.
Ina da tambaya, domin ɗazu kayan magana ka ce shugaban ƙasa, inda aka za samu shugaban ƙasa musulmi idan Allah so ya yarda.
Eh, domin ya kawo mana sauƙi.
Yawwa, wani zai fahimci addini da shi kace musulmi ne. To amma sai zama cewa wannan gwamnatin ita kanta ai da akwai musulmai ko? Da akwai musulmai waɗanda ainihin za a iya alfahari da su a gwamnatin, wanda su ma sun san irin waɗannan matsalolin da ake samu, rigingimun da ake samu. Menene yasa su kansu a matsayin su na musulmai ba za su ɗauki abin a hannunsu ba? Shi ne shugaban ƙasa bai shi ba musulmi ba ne, amma muna da manya musulmai a wannan ƙasa, kai ma ka san da su. Me yasa ba su ɗauki mataki?
Barin gaya maka. Musulman da suke
gwamnatin Paul Biya
suke shugabanci ba su damu da su yi mai Islaman aiki ba. Me yasa na gaya maka?
Ina sauraron ka.
Ɗauki misali daga majalisar dokoki. Duk hukunci da abubuwa da ake na ƙasa ba a majalisar dokoki ake Me aka taɓa yi domin taimaka ma musulmai a majalisar dokoki a ƙasa?
ɗaukar mataki ba. Shugaban ma musulmi ne na majalisar dokoki.
Suna musulmi ne. Saboda bai yi ma musuluncin aiki ba. Yanzu me yasa kuke ɗaukar misali kamar da Najeriya da sauran? Ai a majalisar suke canja doka. A majalisun suke canja doka, su dage su ce mu musulmai ne, kuma abun nan ba mu amince ba, bai dace da addinin mu ba. Dole ne a yi masa kwaskwarima a kawo abin da zai dace da addinin musulunci. Kuma suna nan da yawa a majalisar. Me suka yi domin su taimaka ma addinin musulunci a ƙasar nan? Sauran ƙasashen ba suna yi ba. Daga majalisa ake canja doka wanda za a ba ma kowa 'yancin addininsa. Ko da yake ƙasan ba na addini ba ne, amma ƙasa dole su yi aiki da abin da 'yan ƙasa suke buƙata.
suna da dama
Majalisa, mai aikin majalisa shine su biya buƙatun al'umma da suka zaɓe su a majalisa. Shine magana.
Haka ne malaman, insha Allah za mu waiwaya ga masu kallon mu da sauraro yanzu domin a jin ra'ayoyinsu dangane da wannan tattauna da muke kusan wato hawa guda da rabi kenan, ya so da wannan minti 30 mu karkare wannan shiri. Za mu waiwaya ga masu kallon mu da sauraro saboda jin abin da suke tunani dangane da wannan batu da kuma makomar wato musulunci a ƙasar Kamaru ko kuma musulmai a ƙasar Kamaru. Armu, bismillah.
Assalamu alaikum, Allah gafarta mana, wuni lafiya. Ya jama'a, ya ƙoƙari, barka da yini, ƙoƙari. To malam, ga wani ɗan shawara. Wannan abu malam ya zama in ce gaba ɗaya suna so su ci ƙarfin musulunci ne da yaƙi alamansu. Ba ma yankin Kamaru ba, wannan gaba ɗaya ko ina yanzu arewacin kamar matan Maiduguri nan ga su ma nasu, Zamfara ga nasu, Katsina ga nasu, garuruka dai da dama. Kuma duk abubuwan da kake gani duk musulman akan musulmai yake tsayawa ko me. To shine shawarar da zan bayar, ya kamata a ce kungiyoyi, ba wannan ƙungiya ba wannan ba na addini na a zo a haɗa kai duk a zauna a yi wani maslaha ɗaya.
Domin wani abubuwan da ake kaskantar da musulunci ne suke so su yi. Ya kamata a ce kowa da kowa su zo su haɗa kansu, a zo a yi magance wannan abin, domin abin gaskiya yawa kuma ƙara taɓarɓarewa yake lamarin. Allah ba ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ba Afirka zaman lafiya da ma wasu jihohin da wasu ƙasashen gaba ɗaya. Allah ba su lafiya, Allah ba da zaman lafiya.
Amin, amin. Na gaba.
Amurka na yaƙi ne.
Na?
Na ji ya ce Amurka.
Wanda kula kuskure magana ne.
Gwanda a rinka ba da labari, labarin zaɓen nan. Gwanda a ringa ba da labari. Yanzu iri abubuwan nan, waye ya sani? Iri wannan waye ya sani? Ga mu a Ngaoundéré, waye ya sani? An kashe mutane a cikin masallaci ran Juma'a. Gwanda a rinka ba da labari. Salamu alaikum.
Shugabanni su ne ke da wannan damar ba da labari kuma ba sa yi. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To haka ya kasance, alhamdulillah. Ina gaishe ku, Zakari Sadu, ina gaishe ka da dukkan invitanka, su Imam Abubakar da Labaran Bagobiri wanda ka gayyata baki ɗaya. To, a gaskiya, game da sha'anin sabgan nan da na ga kuke magana, problem sabgan nan na ɗaya bai gama gwamnati ba, 'yan ta'adda ne suka yi shi, kuma ba farko ba ne su yi shi, kuma mu muna da labari sahihi wanda yawancin ƙungiya na limamai sun kai musu, sun kai ziyara can, an kai. Kun san shi musulmi yawanci ba abu yake yi don mutane ba, don Allah yake yi. Dr. Umaru ya tura mutane, an je, an tabbatar.
A ina?
An je can. Da kuma suna da ƙungiyoyi irin nasu na Fulani. Kun san mafi yawan su makiyaya ne a can ƙauyen Sabga, domin ƙauye ne, ba wata babban gari ba ne. Yawanci Fulani jejin nan ne, wanda asalin su ma ba 'yan arewan Kamaru ba ne, daga Najeriya shi wannan wajen ne suka zo kiwo, suka kama waje. To shi sa wallahi ina gani maganar da kuke nan a cikin rashin ba ku bincika ba ne. An kai musu wannan, da kuma suna da ƙungiyoyi wanda Baba Ɗan Fullo ma yake da shi. Akwai wannan ƙungiyoyi wanda musamman na Fulani ne na makiyaya, da kuma su ga sunan dai ƙungiyoyin Fulani da yawa sun kai musu wannan ziyarar ɗin. To shi sa mu ba mu ga wani ɓaci a nan ba, kuma muna nanatawa 'yan ta'adda ne, ba yaƙi, domin a can yanzu ba yaƙi ake yi ba, ta'addanci ake yi. Ba sa fito na fito da gwamnati. Terrorism ne, kamar yanzu mutum na da fatirinsa cikin dare a harbo wani kwalba da man fetur da ƙona gida, ko kuma mutum zai wuce a sunkuru a kashe shi. Shigen irin wannan suke. Da kuma ranar Litinin suna menacer mutane. Yawancin rashin kasuwanci da ake ba wai akan an yarda da su ba ne. Mutane na kiyaye dukiyarsu ne. Suna kiyaye dukiyarsu. Shi ne muna tabbatarwa al'ummar da suke sauraron mu a wannan babban talabijin, mu muna da masaniya an je can, musamman liman Sidimis ɗin nan, sun je can, sun je can, ni kaina na gani, na ga image, na gani. To shi sa nace bari in fito in gaya muku wannan ƙorafin gaskiya bai zauna ba, bai zauna ba. Kuma shi sha'anin rashin haɗin kai kacokan a ko'ina ana yin sa. Ko a wancan lokacin zamanin Annabi ma an dinga samun irin shigen irin abubuwa hakan nan, da wuya kai yake haɗuwa ga baki ɗaya. To wannan muka ce gara mu fito mu gaya wa al'ummar duniya da suke sauraron wannan shirin. To abin da zan iya faɗa kenan. Allah daɗa kawo kuma ba gwamnati sa'a su gama da wayannan, domin wayannan 'yan aware ne, ba za a iya zama da su a wani teburi ba. Irin na Biafra za a yi musu, yaƙan su za a yi kawai, ba wani zaman da za a yi da su, domin su warewa suke so su yi. Wannan gara a daɗa sani, Ta'addanci suke yi kuma suna yi wa kowa, ba farko ba ne kuma sun shiga irin wayannan. To a taƙaice wannan ɗin zan faɗa. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da technicien Adamu Sadu da kuma duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Ado daga Libreville, a huta lafiya, Hausa Bakwai.
Madalla, madalla, babban yaya daga Libreville, Gabon. Sai dai ina so dan wato dan ji hankalinka ne a kan wato kamar ka nuna maganganun da muke na ƙarya muke yi, musamman ma talabijin Hausa Bakwai da ta ɗauki wannan batu domin tattaunawa kai. Ka ce da akwai bidiyo wanda ya nuna cewa suna nan, wato sun je yankin Bamenda domin tallafawa waɗannan 'yan uwa musulmai da suka samu wato harin ƙungiyar ko kuma 'yan ta'adda, musamman 'yan aware wannan shashi. Kuma a kai tsaye a limamin wato wannan yankin, shugaban majalisar musulmai, wato Umar wato Bala kenan, Malam Bala, wanda ya fito ya ce har yanzu babu wata ƙungiya da ta nuna alhini ko ta réseaux sociaux ko ta kafar yaɗa labarai irin su Hausa Bakwai da shauransu. Kuma har yanzu ba mu ga wani bidiyo. Idan da akwai wani bidiyo, ina so ka tura mini bayan wannan shirin, ka tabbatar mini saboda nuna wa duniya cewa eh, lallai kuwa sun taimaka. Yauwa, ba da baki ake nunawa ba, da bidiyo ake nunawa da kuma wato hotuna, kamar da muka ga majalisar malamai a nan yankin Bamenda ta taimaka. Kuma ya ce da akwai wasu daga cikin ƙungiyoyi a nan Duwala, mazauna Duwala, 'yan Bamendan suka tallafa da kuɗi, haka ya ce mana. Kuma maganganun da ya yi ga hoto muna kallo, muna gani. Idan da akwai bidiyo da aka kai wannan jimamin, aka yi wannan jimamin ko kuma aka kai musu ta'aziyya, muna buƙatar shi a wannan zaure na tattauna da muke yi kafin mu kawo ƙarshen wannan shiri, domin a nuna wa al'umma cewa eh, lallai kuwa waɗannan ƙungiyoyin, kuma wani ƙungiyar da kake magana a kai, wanda ba zan ambaci sunanta ba, ta taimaka ko kuma ta je can domin wato jimamin taya waɗanda suka rasa rayukansu baƙin ciki kan abin da ya faru. Na gaba, Adamu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Zakari Sadu, ina maka gaisuwa da fatan kuna nan lafiya. Sa'annan ina gaishe da Malam Abubakar Musa, sa'annan ina gaishe da Alhaji Labaran da kuma Malam Isa Gurin, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi da kuma ƙarin gaisuwa ga malaminmu Sheikh Bala, wanda aka fi saninsa da Sheikh Bala, amma Malam Sheikh Abu Umar da sunan da yawancin malamai suke kiransa da shi. Wannan abin da kuke tattaunawa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Zakari Sadu, duk wanda yake rayuwa a Bamenda yana sanin yanayi da abin da ake ciki. Akwai magana da Alhaji Labaran ya yi cewa ba magana, ana magana kuwa. Tunda muna da su group na WhatsApp, ana rubutu, ana turawa. Duk abin da ya faru ana faɗa. Akwai limamin da aka kashe shi, 'yan aware suka kashe shi, suka ƙona gawansa, suka yanke kansa. Duk wannan abin ya faru a cikin wannan hali da ake ciki na tashe-tashen hankali. Nan ba da jimawa ba, mun yi kusan kwana 45 gari yana nan a rufe, ta yadda mu kanmu daga masallaci sai gida, babu inda dai mutum zai iya abin nan. Karantarwa da muke a babban makaranta na shi malamin mu Sheikh Abu Umar, sai dai karatu ya zama Asabar da Lahadi. Wani lokaci ma ba dama ɗaliban da suke nesa su fito, saboda an riga an buɗe gari. Za ka tarar da cewa an buɗe gari, mutum kuma ƙoƙari yake zai nemi abin da zai samu ya yi, nemi abin da zai ci ne tare da iyalinsa don za a kulle gari. To dukkan irin waɗannan abubuwa yana faruwa. Abin takaici, abin ban haushi shine shugabanni da sarakuna, kowa ya kama bakinsa ya yi zum. Yanzu abin da ya faru a Manyu, an ƙona gidan minista, wasu munafukai cikin shugabannin, muna ganewa, da munafukai cikin malamai sun je gaishe shi a daidai lokacin ga musulmai da aka kashe su a Sabga, ba su iya ta'aziyya ba a rubuce ko su kira. Sheikh Abu Umar shine shugaban malaman Bamenda gabaki ɗaya har da Southwest, shine gabaki ɗaya shugaban. To amma tare da haka akwai abubuwa da idan aka isar ta hanyarsa, to duk al'umman Bamenda za su samu wannan labari, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi karbuwa a jama'an Bamenda, birni da ƙauye, babu inda idan ya kira ko maganarsa ya kai baya isa.
Amma tare da haka babu wani daga ciki ya kira. Kaga Alhaji Labaran ya sake magana cewa game da ƙungiyarsu, muna sauraron tattaunawa da suke yi, ya ce su biyar ne a madadin sama da mutum, kusan sama da mutum adadi ne mai yawa suke cikin wannan majmu'a, amma sauran sun yi su gum tunda suna ganin abin bai same su ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya nuna mana cewa mathalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim كمثل الجسد واحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحم، نعم، بالحم والسهر. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu'minai suna nan kamar gangan jiki ne guda ɗaya ta fuskar soyayyarsu, ta fuskar tausaya wa junansu. A lokacin da wani gaba na gangan jiki ya yi rashin lafiya, sai in zai kira game da zazzaɓi da kuma rashin jin daɗin abin da yake faruwa. To wannan shi ne ya kamata, amma bai kamata irin abubuwan da ake gani muke fuskanta a nan Bamenda ba. Mu kanmu akwai 'yan uwanmu da aka kashe, akwai 'yan uwa da shi mu zo mu a ga mana gawa a nan masallacin Masjidin Nur inda Sheikh Abu Umar Malam Bala yake jagoranci, an kashe wani ranar Monday hakan na rana da gari yake kulle. To dukkanin irin waɗannan abubuwa babu wanda zai kira, sai 'yan uwanmu na jini ne suke kira, daga sun ji abu ya faru za su kira. Kamar da akwai wasu daga cikin malamai, Allah ya saka musu alkhairi, sun kira Sheikh Bala, sun tambayi Sheikh Bala me yake faruwa da shi, ya gaggaya musu da sauransu. To amma babu wani sarakuna cikin sarakunan musulmi na Kamaru na gargajiya da za su iya kira su tambaya. Wato wannan yake nuna mana cewa dai al'amarin musulmai bai dame su ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa man lam yahtamma bi amri muslim fa laysa minhum. Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba baya tare da su. Kuma yadullahi ma'al jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da jama'a. Fatan mu Allah ya dawo da shugabanninmu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ƙungiyoyi da suke kan abubuwa da ya kamata su yi ba su yi, Allah ya ganar da su insha Allah. Ya kuma ba masu ganewa ba ne, Allah ya tafiyar da su, ya kawo waɗanda za su yi wa al'umma hidima. Daga ɗan uwanku Suleiman Gambo, yaro daga nan garin Bamenda, wata anguwan Hausawa, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi, ku tashi lafiya.
Madala Malam Suleiman Gambo. Gashi Malam Suleiman Gambo ya tabbatar da maganganun da ake yi a nan. Har yanzu ya ce ba wata ƙungiya, mu ba ma Bamenda, amma muna da wannan labarin, domin kafin mu yi wannan shirin sai da muka bincika ƙasa da sama cewa babu wata ƙungiya da ta taimaka ma 'yan Bamenda suka samu wannan matsala. Za mu ci gaba da mu. Ok, nake ga za mu tabar wannan shiri, zan ba ma kowa magana na ƙarshe, zai faɗi abin da ya ga cewa ya dace a yi, ko da yake an riga an faɗa, amma idan da akwai wani abin da za a ƙara, ya Imam Musa.
To, abin ƙarawar shine, wato yana da kyau kowane ɗaya daga cikinmu ya san irin nauyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mai. Idan na kowane ɗaya daga cikinmu, ina nufin walau limamai, walau sarakuna, walau masu dukiya da sauran. Kowa ya san matsayin da Allah ya bashi da kuma nauyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. To amma duk lokacin da za mu manta da wannan, domin duk abin da ake na an ce al'umma ake jagora, don ba al'umman ɗin, to wa kake jagora?
Babu.
Babu. To al'umman da kai kace kana jagora, su al'umman su ba su ga jagorancin da kake Ba.
Haka ne.
Al'umman ba su ga jagorancin da kake ba. Kenan wa kake mawa jagora? Wani abin mamaki, wani abin haushi wanda yake cikin al'ummanmu, a kowane lokaci na kan faɗi haka, wanda za mu ga cewa malami ya ɗau lokaci mai tsawo shine karantarwa, wa'azantarwa, jagoran sallah, waye dai, shekara da shekaru. Kai ya zamanto yana da ɗalibai Na?
Yana ɗalibai.
Gashi nan dai. A'a, shi kan yana gefe. To amma za mu lura da hoton ya danganci yanzu yanzun nan, tun da dama aka ce wai a dare ɗaya ko Allah ya kan yi bature.
Aka yi Bature.
A yanzu yanzun nan kawai dai da ɗan aljihun wannan ya cika. To yanzu shi wannan malamin fa ba maganan shi fa. To yanzu in ana maganan su elite, shi wannan ne. Na? To ni na tambaya, Malam Labaran, asali wai me ake nufi? Ka san mu ba mu san Faransanci ba.
Me ake nufi da elite?
To amma a ba mu santa ba, ni ina so a gaya min kalman asali wa elite.
Malam, ya tambaye ka.
Elite su ne waɗanda suke 'yan gari, kuma wanda Allah ya ba ma nauyin tafiyar da al'umma, wanda suke ba da gudunmawansu ga al'umma, su ne elite.
Su ne elite. Amma Labaran, ka yi haƙuri, da ganganci na yi tambayar nan.
Na sani, na sani, na sani.
Dalili, to shi malami ɗan gari,
Ƙwarai, yana ciki.
Shekara da shekaru.
Yana cikin elite.
Yana ciki mana.
Shekara da shekaru na ce yana karantarwa, yana jagorar sallah, wa'azantarwa, gashi nan duka dai. Elite ne ko ba elite ba?
Dole.
Elite ne.
Dole su.
To me yasa shi malamin aka ajiye a gefe, wanda yanzu yanzu kai al'umman ma baka ga me ma al'umma ba? Da zarin kawai da dala dala biyu da na su ne elite, su ne za a shimfiɗa ma wani katon kujera.
Sha A fifita su.
A ce su ne elite. Kai malami an harba kama a gefe.
Da ka sadaukar da rayuwarka tsawon shekara.
Kai ba komai ba ne.
Kai da kake mai ƙasa hidima, kana karantar da mutane, kana shugabanta, kana
To kaga wannan abar, kai wannan abin, ni na zauna na nazarin wannan abin sai rasa gane mafitan wannan abin.
Ayi haƙuri, malam.
Wallahi malami, malam.
Ba a bashi matsayi.
Shekara aru aru fa yana karantarwa, wa'azantarwa ga waye da sauran duka, shi ba an ɗauke ba komai ba ne. Wanda za ka ga billahi lazi ka tambayi me ya yi ma al'umma ɗaya, babu.
Babu, babu.
Kawai ya danganci kawai da addu'an shi da ya soma nauyi.
Sai barazana kawai.
Su ne elite.
Su ne manya manyan.
Wasu ne manya.
Sahun gaba.
Sai barazana.
Limamai na sahun baya.
Sai
Da yake ba lokacin addini ba ne a wani lokacin, kamar da suke cewa.
Sai barazana.
Habu ka yi saguri.
Na'am, daidai dai abin da zan faɗa, wanda suka rasu game da wannan al'amari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu.
Amin, amin, amin.
Gaskiya da lokacin da wannan al'amarin ya faru, muna cikin farko wanda suka samu labari a Facebook, kuma mun nuna bacin ranmu.
Sosai, dai kina bibiyan ka da yawa.
Haka ne, mun nuna bacin ranmu, mun yi magana kai sosai, ba na wasa ba. Yanzu a tafiyar mu dama, tun da yake muna maganan ƙungiyoyi ne, ko kuma yadda tafiyar musulmai ya zama a ƙasar nan, a cikin abin da yake bata mana tafiya, muna da shishigi, shishigi wanda kowa bai so ya tsaya a matsayinsa. Ya kamata in za a yi gyara, kowa ya san matsayinsa. Kuma idan na dawo a maganar da takwarana ya ce, yau abin da yake faruwa wa malamai, domin wayansu malamai na nan da suka yada kansu. Yau in baka kiyaye ilimi ba, ilimi bai je kiyaye Tun da yake wayannan malamai sun yada kansu, sha ka ɗauke shi kamar norm da duk sauran din haka suke.
Zai kiyaye ka ba. Haka suke.
Shi sa na ce wa'insu gurare na nan ni da ba na zuwa, don ban ga abin da gayyace ni, ban ga amfanin da zan samu a gurin din ba ya fi sungullan da nake yi.
Ko an gayyace ka, ko an
Kuma sungullan da nake, menene formation da nake ba mutane, ko a masallaci, ko a centre na, ko na kwamfuta, makaranta na, ko na kwamfuta, ko wata formation da yadda zan ba Yawwa, wannan sungulla ya fi min wani wai hada jama'a da za a yi, domin hada jama'an da za a yi ne ƙara ma wani gudu ne, kuma ba abin da za ta amfani al'umma, ba za ta amfani al'umma ba.
a makarantar mutane. Haka, horas da yara matasa.
Amma mutanen mu, tun da yake tarbiyan ya ɓaci, wannan al'amarin din suka fi so. Ya kamata mu yanzu mu sake aiki, mu sake wato jan hannun riganmu, mu sake karantar da mutane, mu karantar da mutane a makarantarmu, mu nuna wa mutane muhimmancin karatun zamani.
Karatun compétence wanda zai ba su wani abu. To, yanzu idan muka dawo muka duba wai maganan Alhaji Labaran a samu ƙungiya ɗaya, ba za ta ba samun ƙungiya ɗaya ba. Kuma shi Côte d'Ivoire nan ƙungiyoyi na nan guda biyu. Burkina ƙungiyoyi na da yawa, she suka zo suka fitar da ƙungiya da ake kira fédération da ta haɗa sauran Haka suka yi.
ƙungiyoyi. Sauran ƙungiyoyin ta haɗiye su.
A Kamaru ana da ƙungiyoyi da yawa, an yi ƙoƙari an ce za a fitar da COSAIC. COSAIC ɗin ma ban tsamman har yanzu tana da takarda ba, domin a cikin musulman ɗin ma akwai waɗanda suka yi mummunan rubutu akan COSAIC ɗin domin kada a ba su me, kada a ba su takarda. Akwai wanda suka ce idan ba su ba ne, Ba su ba ne za su ɗauki gaba a COSAIC ɗin ba, abin ɗin bai je faru ba.
ba kowa ba.
Duk wannan ya faru a nan garin nan. Ba ma so mu kira suna.
A, ba kira suna ba.
To, ya kamata mu musulmai mu gyara tafiyan mu, domin ba mu gyara tafiyan mu ba, kowa ta kanshi yake fa. Amma yayin da kowa yake ta kanshi, wallahi za mu ji jiki. Kuma abin ɗin gashi ya fara, yana ta zuwa. Me cewa a samu ƙungiya ɗaya, wannan zai wuya. Kuma muka duba Krista, Krista ba ƙungiya ɗaya ba ne. Catholic suna da nasu.
Haka.
Protestant suna da nasu. Haka. Adventist suna da nasu. Ina da duk kai, ina da PDF da yake haɗa duk ƙungiyoyi da aka yi musu Da aka yi musu takarda.
takarda.
Wata zan turo ma in Allah ya yarda gobe na koma office na. Duk za ka ga ƙungiyoyin ɗin. Yau kamar su Baptist ba su a cikin wani guje-gujen da muke yi. Zaɓen nan ya tona wa mutane asiri. Wani asiri ya tona musu? Wai sha aka turo wani takarda a réseaux sociaux, wai préfet na gayyatar mutane. Kuma mutane ne da aka tura a réseaux sociaux, idan ka duba su wane ne? Limaman da suke ɗauka 1 million. Suke ɗauka 1 million Kuma 1 million idan ka raba 12, 83 000 ne.
kowane lokaci ɗauka azumi.
Wato ana ba su 83 000 kowane wata.
Haka.
Yau Baptiste ba sa bukatan wannan.
Haka.
Ba sa buƙata, suna bayan gwamnati, wai gwamnati taimaka ma mutane mu, 'yan addini mu, domin me?
da ba su
Suna da makarantu, suna da dokta, suna da kaza, suna da kaza. Duk wannan na ba su kuɗi.
Na shigar da kuɗi.
Na shigar da kuɗi da za su Gyara, su gina kansu, su gyara rayuwar mutanensu.
gina kansu.
To mu yaushe za mu yi wannan? Shi sa har yanzu muke da al'adan bara. Dole mu tsayar da wannan al'ada. In ba mu tsayar da wannan al'ada ba, tafiyan mu dai bai je kyau ba. Abubuwa haka za su same mu, za mu rufe baki mu shiru. Shirun nan menene? Kada in ɓata miyana. Domin na yi magana na ɓata abinci. Kowa na ta kai ta kai ne gobaran ɓera.
Ba taɓa jin 'yan Bamenda sun fito sun yi ƙorafi ba kamar wannan, wato abu, wato ƙura ne ta kai bango.
Abin ɗin ya damu kowa. Yanda muka ce ba yau aka fara ba.
Haka.
An yi shi ne daban-daban. Kuma abin mamaki, wa'anda wa ake ganin su, wanda ma kai akwai ma ƙungiyoyin da suna ƙoƙari ma su yi installing bureau a can, wallahi ko ufin ba su ce ba. Domin suna ganin suka ce ufin, abin ɗin zai dawo kansu. To don me yasa kuka je kuka nemi takardun ƙungiyoyi idan ba kare maslahan musulmai ba ne? Kai, wallahi mutane ma yana buƙatar su ma a karantar da su, su san me, wato menene daurin su, me ya dace su yi, me aikin su. Duk wannan muna da matsaloli.
Madalla, Malam Abubakar Isa Guri. Malam Labaran, magana ta ƙarshe a gurguje, kamar da
Ni dai abin da zan faɗa wato guda ɗaya ne. A fahimta na da na sani, wato al'umman musulmai a tafiyan da ake a yanzu, idan ba ƙungiya ɗaya suka samu ba da zai dinga magana da yawun 'yan ƙasar musulman Kamaru, to akwai matsala. Ɗauki misali da ƙasa da jiya kan ce jiya suka musulunta, kamar ƙasar Gabon. Ƙasar Gabon jam'iyyar ƙungiya ɗaya suke da shi. Shi tsohon shugaban nan da shi yake zuwa ya shiga gidan talabijin, ya zauna ya yi shige na musulunci, ya sanar da ɗaukan Ɗaukan azumi.
azumi.
A ƙasan nan ka taɓa ganin haka?
Wai musulmi ya zo ya talabijin.
Arniya ce take zama a talabijin ta sanar da mu cewa an ga wata, mu ɗauki azumi.
Ko ba haka ake ba? Watan musulmai.
Arniya ce za ta zo ta zauna ta sanar da al'umma su ɗauki azumi.
Matsala ce hakan nan, Malam, don ta sanar.
Azumi ne fa. Wane ne zai sanar maka da azumi ka ɗauka In ba wanda musulunci musulmi ba, kuma musulmi ma shugaba, shi ne aka ba shi izini ya
fiye da musulmi? sanar. Domin su suna karanta saƙon da ake tura musu ne kawai. So 'yan
wannan ba, to ai shine nake nuna maka rashin tsarin Ƙungiya ba mu da shi guda ɗaya wanda zai fito ya yi magana da yawun musulmai. Gabon da ike su suna yi, ba ana zuwa ba, shugaban ne zai zo ya zauna ya sanar.
sai karanta shi
Daga bayan nan limamin Libreville ne ya dinga zuwa a matsayin ƙungiyar, zai zo ya zauna ya sanar ma al'umma cewa yau an ga wata, al'umma musulmai, saboda haka kuya. Waye ba zai yi masa farin ciki a zuciyar shi ba? Amma mu nan an ɗauko mana arniya ta zo ta tsaya a talabijin ta sanar da mu cewa mu ɗauki azumi, azumi wanda azumi ba kowa ne zai gaya maka ganin wata ba ka yarda da shi.
Madalla, Malam Labaran.
A'a, bari in gama.
Eh, saboda lokaci ne.
Sa'an nan wato babban abu a ƙasar mu nan shine mu duka dole ne mu tashi mu yi aiki idan muna so musulunci ya ci gaba.
Wani irin aiki?
Aiki shine kowa ya yi role ɗinsa da yake, kamar da Malam Abubakar ya faɗa yau, malamai da limamai su tashi su yi aikinsu, sarakuna su yi aikinsu, waɗanda suke majalisar dokoki su tsaya su yi aikinsu, wanda suke ministoci su tsaya su yi aiki su kare musulunci. Matuƙa ba haka aka yi ba, to musuluncinmu sai dai mu dinga yi a baki da kuma na neman suna.
Mun gode malamai, Allah mai da ku gida lafiya. Imam Abubakar Musa, mun gode sosai, Allah saka da alheri. Gobe kana da shiri kuma ko da yaya Barista yau akan auren wuri, amfaninsa da kuma illolinsa. Madalla, Alhaji Labaran, muna nan tare da kai ko da yaushe ko, da kuma dan uwana Abubakar Isa Gurin. Mun gode sosai, Allah mai da kowa gida lafiya. Haka kuma masu kallon mu da sauraro waɗanda suka ainihin turo saƙonni, muna gode muku, Allah saka da alheri. Waɗanda suka kallon mu ma ba su turo saƙonni ba, na san da dama an kalli wannan shirin a wato ƙasar Kamaru zuwa ma nahiyar Afirka, saboda yana da muhimmancin gaske. Rashin amfanin waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suke kiran sunansu su ne masu jagorantar al'umma, wanda har yanzu babu ganin rawar suke takawa domin sun taimaka ma talakawansu. Wannan shine. To mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sadu, kuma na gode ma injiniya Adamu Sadu wanda ya ƙoƙari ganin cewa ya isar da wannan shirin ga wato waɗanda ainihin suka kalle mu da sauraro. Jama'a, ni Zakari Sadu ke cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gobe da akwai za sake maimaitawa da ƙarfe 3 na wato rana kenan, insha Allah. Jama'a, huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Alaikum.